Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Alhamdulillah, lokaci ya kai da za mu kawo muku episode number 15 na shiri mai suna Kun Fayakun, tare da Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda aka san shi duk duniya da lakabin shi Dr. Tauhidi, zai zo ya deliver wannan episode number wato 15, episode na 15. Kamar da kuka gan mu rubuta, malaman Allah da malaman banza. Malaman Allah da malaman banza, bi ma'ana wasu za su yi abu saboda Allah azza wa jal, wasu kuma za su yi domin wasu dalilai daban, amma ba interest na musulunci ba. Ba da bata lokaci ba, za mu je mu shigo da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi a aka Dr. Tauhidi, ya zo ya ci gaba da aikin Allah, aikin da ya saba yi. Muna miji sallama na musulunci, muna ce assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh, Doctor.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, Mr. Fuadu. Ina murna da jin daɗi da jin muryanka.
Allah akbar, mu kuma muna murna, muna murna, muna farin ciki da jin muryanka, wato Dr. Tauhidi. Allah ya kiyaye ka da iyali.
Amin.
Ya saka maka kuma da alkhairi.
Amin.
Wato duniya, mutanen duniya, al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alaihi wasallam, na'am.
Ba rana ɗaya da ke wucewa da ba mu samun saƙon su dubbayya suna turo ma Cable FM.
Allah sarki.
Suna ce wasu kewanka mu mika maka sallama.
Allah sarki.
Mu kuma muna amsawa mu ce kai kewansu, kana mika musu sallama.
Ni ma na kewayensu. Wallahi.
Kuma wato abin da ke da ban sha'awa, in na gaya musu dalili abin da ya sa kwana biyu ba su ji mun zo mu yi wannan shiri ba, she su kabara.
Yayi daidai. Yayi daidai.
She su kabara.
Allahu akbar.
She su kabara, domin abin da ya sa suke kabara, suna gan kamar malami ne wanda yana ce muku Allah ya ce, annabi ya ce, kuma ya nemi halalin shi, ba ya ci da addini ya zama kashe wando ba.
Allahu akbar.
She ka ƙarfafa musu gwiwa. Allah ya saka maka da alkhairi.
Gaskiya ne. Na gode, na gode, na gode.
Doctor,
Na'am.
wannan lokacin ga duniyanmu, malamai akwai su kala-kala. Akwai malamai na Allah da malamai kuma na banza.
Na shedan.
Na shaidan. Wannan yana shige ma wasu duhu, kaman akwai wanda zai zo ya kira kanshi malami kuma ya yi shaidanci, ya yi abin banza, yana kan kamar ai batun addini akwai wanda zai wannan sakaci. Doctor, ina so a doki wannan abin magana, al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cikin ƙasar mu United States of America, wanda suke Nigeria, Canada, Europe, South America, Australia da kuma Africa, kowa ce kujeran shi, sun te kujeran sun zauna, kunnuwa buɗe, zuciya kuma buɗe. Bismillah.
Na gode.
Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi.
Na gode. Na gode. Na gode.
Bismillah, Dr.
Na gode. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، dukkan godiya ta tabbata ma Allah maɗaukakin sarki, mai koya mai komai, wadda rayuwarmu yake hannunsa, shi ke azurta mu, shi ke ba mu abinci, shi ke ba mu abun sha, shi ke ba mu sutura, shi ba mu iskan damu shaka, komai na hannunsu. To na muna masa godiya ba ta da iyaka. Bayan godiya ma Allah maɗaukakin sarki da salati wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, jama'an duniya waɗanda suke bin mu a wannan tasha ta Mr. Fuad, wato Kibla FM, ina musallama ta addinin musulunci, shine assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Da fata kowa yana lafiya, kowa yana lafiya. Da farko ina sanar da jama'a cewa mun dawo shirinmu da ƙarfin gwiwa da ƙarfin zuciya, kamar yadda muka samu hutu tsawon lokaci saboda zuwa gona. Kamar yadda shi Mr. Fuad ya faɗa cewa abun ƙarfafa gwiwa ne a ce mai karantarwa.
zai nemi halal ɗinsa ba tare da ya je ya yi raraka ko ya yi maula ko ya kwaron ba. To wannan abun alfahari ne. Wallahi Mr. Fuadu, akwai waɗanda suka wuce gona suka gani ina aiki, sai su ce, "Malam, wallahi kana ƙarfafa mana gwiwa." Wadda in ka so za ka ci ba ta hanyar da ka je gona ba, in ka so da ka sha ba sai ka je gona ba, in ka so da ka sa ba sai ka je gona ba, in ka so da ka hau ba sai ka je gona ba. Amma ƙaurace ma wannan ka zo gona, ka ƙarfafa mana gwiwa, ka yi encouraging ɗinmu. To ni ma wanda sai ƙarfafa mun gwiwa in ɗebi ‘ya'yana mu tafi. To alhamdulillahi, kuma amfani ya yi kyawu ga dukkan alama. Insha Allahu damunan bana ta zama da albarka a gare mu. Akwai wasu wurare da yawa ba su samu ruwa ba, muna fata Allah ya ba su ruwa, Allah ya ba su ruwa, damuna mai albarka. Mr. Fuadu, wannan maudu'i namu, a mutane da yawa abun yana ci musu tuwo a ƙwarya kan yanayin malamai, ba za mu ce a Najeriya ba kawai, ƙasashen Afirka da wasu wurare. Sai dai kuma Mr. Fuadu, akwai waɗansu bayin Allah waɗanda mu ce matasa a daidai wannan lokaci suna jama'u, suna generalizing ɗin dukkan malamai gaba ɗaya wajen saboda jin haushi da suke yi cewa malamai sun danne musu haƙƙinsu, ba sa kai kukansu wajen shugabanni, sai dai su kai kukan ƙashin kansu na iyalansu. Su an bar su cikin talauci, an bar su cikin yunwa, shugabanni na zaluntansu, ana ɗebe musu dukiya, amma malamai kuma suna goya baya ma waɗannan azzaluman shugabanni. Sai ta kai suna zagin malamai gabaki ɗaya. Wallahi Mr. Fuadu, akwai wani bawan Allah na yi baƙin ciki da ya zo gabaki ɗaya, without exception, biduni istisna, bai togar ba, wallahi malamai ke tura mu ashar. To shine na ce ya kamata yau topic ɗin ma ya zama cewa babu adalci idan aka yi jama'u, aka yi umumi gaba ɗaya ana zagin malamai. A'a, a'a. Duk yadda abu ya lalace, malamai akwai na Allah. Duk yadda abu ya lalace, ba da a rasa na Allah ba. Allah bai alƙawarin zai batar da kowa ba. Allah bai alƙawarin kowa zai zama ɓacecce ko kuma zai zama wanda ya ratse ba. Duk yadda aka yi, Allah sai ya tada masu gaskiya, kamar yadda ya dinga aiko annabawa tattara wannan bayan wannan, wannan bayan wannan, don a tsaye da gaskiya. To saboda haka nan ba da a rasa malamai masu gaskiya ba. Saboda haka a yi jama'u ana zagin su ba daidai ba ne. Tare da cewan kawo hanzari uzuri, wannan abun malamai suna da hannu a kai na jawo wannan zagi da munantawa da bakantawa. Malamai suna da hannu a kai. Ta ina suke da hannu, Mr. Fuadu? Shine musamman mu a nan Najeriya, domin kullum mutum zai yi magana, zai yi magana ne akan abin da ya sani a wurinsa, a ƙasansa, a garinsa, in ya shafi gidansu a ce a gidansu. To mu ɗabi'an da malamai suke yi a Najeriya yanzu shine, ba za mu ce ma a yanzu ba, shekaru aru-aru. Mutanen ƙasar nan sun ba da amana wa malamai. Ta ina suka ba su amana? Hatta kai ma idan siyasa ta zo, malamai in suka ce a yi gabar, akan yi gabar. In suka ce a yi yamma, akan yi yamma. In suka ce a yi kudu, akan yi kudu. In suka ce a yi arewa, kai duk inda suka ce ayyuhan nasu su yi, sukan yi, saboda yarda da su. Amma kuma tafiya ta yi tafiya, a ƙasa ta shiga irin wani yanayi, al'umma ta shiga wani irin wani yanayi. Ta kai ma matashi zai je ya yi makaranta ya gama, ya dawo ba aikin yi. Wadda suka samu aikin kuma albashinsu in an kasa bukatunsu 10 ba zai biya musu ɗaya ba. Sauran 'yan ƙasa waɗanda ma ko ba su yi makaranta ba, ko kuma sun yi makaranta ba su samu aikin gwamnati ba, abin da za su ci ma ya gagare su. Mutane da yawa sun zama mabarata, mutane sun zama maroƙa. Da yawa waɗansu yaran mata suna zina don su samu abinci, kai matan aure ma na zina don su samu abinci. Wannan abu ya taru ya yi yawa. To sai ta kai ma waɗannan mutane suna zargin malamai, sai suka ga malaman nan suna facaka da kuɗi, manyan motoci, manyan gidaje, su ne umra, su ne aikin haji, Su ne yawo gidan 'yan siyasa. Wannan sai ya bakanta ma sauran ɗaiɗaikun mutane waɗanda ba malamai ba ransu ya ɓaci. Sai suka fara waiwaye suna duban tafiyar nan, shin ya yake ne? Anya malaman nan suna yi wa shugabannin nan nasiha, wa'azi kuwa? A lokacin da Najeriya ita ce ta ƙasa ta shida a arzikin man fetur, a ce man fetur lita ɗaya yanzu ya shi kusan naira 800,000 da wani abu. Ta kai ma direbobi yanzu wahala suke, idan sun sha mai, in suka ɗauki fasinja, duk kuɗin sai tafi a mai. Mutum ya dawo gidansa, abin da zai ci ma ba zai kai masa ba na tafiyan dogon da ya tafiya, ya tuka mota daga nan zuwa Abuja je ya dawo, dan abin da zai daru a kansa na mai sai ka ga ba zai riƙe masa gida ba. In ya tashi ya tafi Kano ko Maiduguri, in ya dawo, in ya yi lissafin abin da ya kashe na mai, sauran ba zai ishe shi abinci ba. Abu dai ya damu, ya damu mutane, ya damu mutane. Sai suna ganin cewa ai wajibi ne ma, ba wai ya kamata ba, tilas ya kamata malaman nan su je su gaya wa gwamnati gaskiya. Ƙasa fa ta shiga irin wani yanayi, ga halin fa da ake ciki na rayuwa, ya kamata a kawo sassauci. A ce ƙasar mu ta shida a arzikin man fetur, arzikin da Allah ya bamu, arzikin da Allah ya fitar mana da shi. Wasu ƙasashe ba su da wannan arzikin, wasu ƙasashe ba su da wannan wadata, a ce sun fi mu walwala. Kai, sai aka ɗauki laifi bayan ɗora shugabanni, sai aka ɗora malamai. Sai suna ganin kamar cewa akwai wani haɗin baki ne tsakanin 'yan siyasa ko kuma shugabanni da malamai, kamar yadda Yahudawa suka yi, har Allah ya tsine musu albarka, ya ce lu'inal ladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam. Aka ce an tsinewa bani Isra'ila a harshen Annabi Dawud da harshen Annabi Isa. Saboda menene? Sun haɗa kai da shugabanni, ana cutan talaka, ana kwaransa. Ba iya zanto ba sa ga shugabanni gaskiya, har Allah ya fushi da su ya tsine musu. To sai gashi mu ma yanzu sai ana ganin kamar cewa malamai fa kamar sun haɗa baki da shugabanni ne, kamar ba su musu nasiha. To sai suka huce akan malamai. To huce akan malamai ɗin suna zagi, ba za su ce wasu ba, ba za su ce ƙungiya kaza ba, malaman ƙungiya kaza ba, ko malamai kaza, malamai gabaki ɗaya kawai, umuman gabaki ɗaya ake zagi yanzu in kawo social media ana nuna su ana zagi. To kaga wai Hausawa suka ce idan bera yana da sata, to daddawa ma tana da wari. Me warinta? Su kansu malamai ɗin, gaskiyan magana, gaskiyan magana, malamai ya kamata su yi gyara, su fito fili su gaya ma shugabanni gaskiya, su nuna musu cewa fa talaka ba yadda za a yi ya rayu a irin wannan yanayi.
Kibla FM, Kibla.
A ce yanzu ma'aikacin gwamnati mai ɗaukan 60,000 ko 70,000, albashinsa ba zai saya masa rabin buhun masara ba, ko bai fi rabin buhun masara ba, ba ma buhu ba fa, rabi fa, Mr. Fu'adu. To sauran bukatu fa? Yana so 'ya'yansa su yi makaranta, akwai rashin lafiya, akwai zuwa asibiti, akwai sauran bukatu, akwai sabulun wanka, akwai sabulun wanki, ga abubuwa na rututu. Ya mutum zai yi? Rayuwa ta kai ma ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah gare ka muke, gare ka da mu koma. Mutane sun shiga halin na kai, ba a jin ɗuriyar malamai. Kai, hasali ma malamai ma kare gwamnatin ma suke, kare ta suke, kariya suke bata, suna bata uzuri. To wannan ya jawo ɗaiɗaikun mutane, musamman matasa, suna tsinewa malamai, suna zagin malamai. To kaga malamai sun yi kuskure, matasa ma sun yi kuskure. Kuskuren malamai, rashin kai bukatun mutane wajen masu mulki, sai suna kai nasu. Su kuma matasa laifinsu da suke jama'u, su haɗa kowa da kowa, da wadda bai da ikon, bai da daman ya je ya ga shugabanni, shi ma sun haɗa da shi. Da wadda ba yadda zai ya ga shugaban ƙasa ko ya ga gwamna ko ya ga minista, ba ya da daman wannan, shi ma ba a bar shi ba. To kaga wannan al'amari fa ya kai inna naha. Lalle ya kamata a yi gyara. Su matasa su riƙa sara suna duban bakin gatari, bai kamata su yi jama'u ba, su riƙa istisna'i, su riƙa ce wasu malamai, wasu ko wasu ƙungiyoyi, ya kamata su yi haka. Domin abin da ake jin tsoro shine in fa kai jama'u, Ka haɗa malamai gaba ɗaya ka zaga, to in aka samu malami ɗaya mutumin kirki a ciki ka zage shi, to fa Allah zai kwato masa haƙƙinsa. Don Allah bai yarda da zalunci ba. Don zalunci ne ka zagi mutumin da bai da laifi, ka aibanta mutumin da laifi. Amma wanda ya laifi in ka aibanta shi, za a ce shi ya jawo, za a ce shi ya jawo. Saboda haka nan Mr. Fuadu, wato yanzu in kana hawa social media ka ga yadda matasa suke drama, 'yan comedy su shirya akan malamai, to abin ya zama daga ainihin bad ne zuwa worst. Abin ya yi muni sosai ƙwarai ƙwarai da gaske. To shine muke nasiha wa matasa su ji tsoron Allah. Zagi ba shine mafita ba, zagi ba shine magani ba. Su kai kukansu wurin Allah. Bayan sun kai kukansu wurin Allah, kuma su ma ba laifi ba ne su yi nasiha wa malami. In malami yana wazi yana nasiha, shi ma ɗan adam ne, sai a masa wazi a masa nasiha cewa malamai duk da kuke da daman ganin shugabanni, har ma lokacin siyasa ta zo, ku ce mana ga fatin da za mu yi, mu bi ku yi wannan fati din. Ku ce mana ga jam'iyyar da za mu bi, mu bi ku yi wannan jam'iyya din. To ya kamata in mun shiga halin kaka na kayi, to ku kai kukan mu. Domin mutum bai san ana jin yunwa ba sai shi ma ya ji yunwa. Mutum bai san ana ishirwa ba sai ya ji ishirwa. Mutum bai san talauci ba sai talauci ya same shi. To in su malamai ba su ji, to mutane suna ji, su yi ƙoƙari su kai kuka. To wannan ni ina ga zai zama maslaha maimakon zagi. Kuma zagin nan kowa da kowa, ba a bar malamin kirki ba, ba a bar na shaidan ba, ba a bar mutanen kirki ba, ba a bar mutanen banza ba. Wannan ba daidai ba ne. Hatta cikin aljanu suka ce wa minna salihuna wa minna duna zalika kunna tara'ika qidada. Aljanu suka ce mu kashi biyu ne, akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza, akwai nagari, akwai da ba nagari ba. Aljanu fa suka ce daban-daban suke. To haka nan cikin mutane ma akwai na kirki, akwai na banza. To kaga idan kai jama'u kace aljanu gaba ɗaya ba na kirki ba ne, kaga ka zalunce su. To haka nan mutane in kace malamai dukkansu ba na kirki ba ne, ka zage su gaba ke ɗaya, ka yi zalunci. Ka yarda eh akwai malamai na Allah, akwai malamai na gwamnati, akwai malamai na Allah, akwai malamai na shedan, wanda suka mai da addini abinci, addini raraka, iliminsu ya zama na raraka, iliminsu na azurta kai, iliminsu na kai ku bukatun kansu. Akwai waɗannan. Amma akwai waɗanda na tabbatar da in suka samu dama suka je kan shugabannin nan, wallahi za su gaya musu gaskiya, sai dai duk abin da zai faru ya faru, za su gaya musu gaskiya. Domin kamar yadda na faɗa, na Allah ba su ƙarewa, mutanen kirki ba su ƙarewa. Kamar yadda mutanen banza ba za su ƙare ba, to haka na kirki ba za su ƙare ba. Saboda hakan nan nasiha nasiha zuwa ga matasanmu ɗaiɗaikunsu, su daina hawa social media suna jama'u, suna gamewa ga baki ɗaya, suna umumi, suna zagin malamai. Wallahi akwai malamai na kirki, akwai malamai na Allah, masu tsoron Allah, masu zuhudu, masu wara'u, waɗanda suke tsantseni, duniyan nan bata dame su ba. Ba suna yin karantarwa don samun abun duniya ba ne, ba suna karantarwa ne don su tara magoya followers ba. Wallahi ba haka ba ne, nufin su kawai Allah ne. Su kira zuwa ga addinin musulunci, su yi da'awa, su koma wurin Allah ya saka musu. Wallahi akwai irin su da yawa suna nan. To kaga in akwai irin wannan, bai kamata haɗa gabaki ɗaya kuɗin goro duka a zagi malamai, a ce yan kwaram ne, mutanen banza ne, yan iska ne, yan kaza ne, yan kaza. Duk irin wannan kalmomi wallahi na ci karo da su. Wasu ma turo mu ake, a ce malam yau fa kaji abin da ake gaya wa malamai, kaji yadda aka sa malamai a gaba, laifin wasu kenan ya shafi wasu. A'a, wala taziru waziratun wizra ukhra wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu al jazaa al awfa. Allah ya ce ba wata rai ba ta ɗaukar laifin wani rai. Mutum ba wani abin da saka masa sai abin da ya aikata. Kowa abin da ya aikata shi zai gani. Wani bai ɗaukar laifin wani. Uwa ba za ta ɗauki laifin ɗanta ba, ɗa ba zai ɗauki laifin ma'aifiyarsa ba, uba ba zai ɗauki laifin ɗansa ba, ɗa ba zai ɗauki laifin ɗansa ba, ko ɗa ya ɗauki laifin, babu wannan. Kowa abin da ya shi za a saka masa. To tun da shi haka ne, bai kamata in wasu sun yi laifi kuma a ɗora laifin nan akan wadda su ba su da hannu a kai ba. In an yi haka, Allah ba dai yafi ba. In kana ganin an zalunce ka, to kai ma fa zalunci ne Ka ɗauki laifi ka ɗora ma wadda bai zalunce ka ba. Yawwa, ba daidai ba ne. Kamar zanga-zanga ne, kana ce gwamnati ta zalunce ka, kai kuma ka je ka fasa shagon wani wadda bai ji ba bai gani ba, dan uwanka talaka ne yana neman abincinsa, ka je ka fasa shagonsa ka ɗebe. To idan gwamnati ta zalunce ka ko malamai sun zalunce ka, to kai ma fa ka zama azzalumi, kuma kowa za a saka masa. Kamar mutum ya zo masallaci ne a sace masa takalmi, da ya fito bai gani ba sai ya ce to tun da ni ma an sace mu bari ɗauki na wani. To kai ma ka zama azzalumi, ka zama ɓarawo. Yadda aka kama wancan da sata, kai ma haka da aka kama ka da sata. Wadda ka ɗauka ba zai zama madadin wancan da aka ɗauka maka ba, kai ma sai an azabtar da kai kan sata. To haka ne. Saboda haka nan matasanmu shiga taitayin mu, su ji tsoron Allah, su riƙa ɗora abu komai akan sikeli, komai akan ma'auninsa. Yawwa, Allah dai bai son zalunci, ya san ya haramta ma kansa zalunci, ya kuma sanya zalunci a tsakanin al'ummar duniya cewa haramun ne, bai yarda da shi ba. Zalunci ko kowane iri ne, kowane iri ne, in dai sunansa zalunci, Allah bai yarda ba. Ka ɗauki laifin wani ka ɗora ma wani, ka ɗauki aibin wani ka ɗora ma wani, a'a, wannan ba daidai ba ne. Wannan nasiha ce musamman zuwa ga su matasa. Su kuma malamai waɗanda suke jawo ƴan uwansu malamai zagi, to su ma su ji tsoron Allah, su tabbatar za a tambaye su ran tashin kiyama haƙƙin da aka ɗora musu na isar da wannan saƙo zuwa ga kowa da kowa. Gwamnati ne, ba gwamnati ba ne, mutanen ƙasa ne, mutanen wajibin su ne su isar ba tare da bambancewa ba. Kamar yadda talakawa suke laifi, shugabanni ma suna laifi. To duka kowa a yi masa nasiha, kowa a yi masa wa'azi, kowa a faɗakar da shi cewa ya sani akwai nauyin da Allah ya ɗora masa kuma za a tambaye shi. Kada wa'azi ya zanto daban, talaka ne kawai ake masa wa'azi, su shugabanni gafiya jiki da na bakinki. Wannan ba daidai ba ne, saboda ɗan abin da da a ba su ko abin da suke tsammani dan kujeran hajji ne da escort ɗinsu, ko umura ne da escort ɗinsu, ko BTA ɗinsu, ya hana su gaya wa shugabanni gaskiya. To wannan cin amanan addini ne kuma cin amanan ilimi ne. Gashi kuma malamai ɗin nan su ne magadan annabawa, kamar yadda manzo Allah ya ce al-ulama warasatul anbiya, malamai su ne magadan annabawa. Yayi ci gaba da bayani kuma su annabawa ba sun bar gadon kuɗi ba ne, lan yuwarrisu dinaran wala dirhama. Annabawa ba gadon kuɗi suka bar malamai ba, abinda suka bar musu ilmin nafiya, ilimi mai amfani. Ilimi mai amfani kuma shine wanda aka isar da shi yadda yake, ba juya shi ba, ba karkatar da shi ba, aka isar da shi kamar yadda yake. In sako ne na Allah haka aka isar da shi, in na manzon Allah ne haka isar da shi, ba juya shi ba, ba karkatar da shi ba, ba ƙara ba, ba rage ba. Wannan shine amana ta ilimi. Yawwa, in wa'azi ne ya zama na kowa da kowa, ba na waɗansu mutane kawai, wasu group ko wasu class su ake musu wa'azi ba, wasu group su ake gaya musu gaskiya, wasu group kuma ba a gaya musu, wasu classes su ake gaya musu gaskiya, wasu classes ba a gaya musu, su sun wuce wannan, su da sai dai a gaya musu abin da zai musu daɗi, abin da suke so. To wannan ba karantarwa ba ne, wannan ba karantarwa ba ne. Yawwa, in dai kawai su waɗansu mutane ga sunan abin da suke so shi ake gaya musu, a'a, in dai gaskiya za a faɗa sai fa ta taɓa kowa, sai ta taɓa ma mai wa'azin, sai ta taɓa ma mai karantarwa. Dole in dai wa'azi za a yi, tunda Qur'ani yana magana da kowa ne, hadisi yana magana da kowa ne, ba specifically ga waɗansu mutane ba ne, kowa da kowa ya shafe shi. Saboda haka nan Mr. Fuadu, gaskiyar magana malamai sun takaita, lalle su malamai su dawo tetayen su, su kuma matasa su daina jama'u suna zagin kowa da kowa, suna cin mutuncin kowa da kowa. Wannan ba shine mafita ba, wannan ba shine maganin cutar da ake ciki ba. Amma tabbas kamar yadda na faɗa, malamai sun taimaka, sun yi contribution wajen zagin su ake, sun taimaka. Yawwa, sun taimaka. Yawwa. Mr. Fuadu.
Na'am, Dr. Tauhidi.
A buɗe layi, aka buɗe layi dan daɗa expanding ɗin abu, a buɗe layi saboda ka san mun daɗe ba mu shigo ba, a buɗe layin tambayoyi, duk mai shigowa ya shigo.
Allah akbar.
A buɗe layi.
Layin da ka ci a buɗe, ba za a buɗe ma wani attajiri ba ne, kowa, talaka, kowa.
Kowaye, kowaye, kowaye shigo.
Allah akbar.
Kowa ya shigo.
Kaga wannan yana cikin wato abinda na yi wani magana shekaran jiya. Wannan maganan wasu ba su gane maganan ba. Na ce musu kaman Sheikh Dr. Idris Abdulaziz, Dr. Tauhidi, Ubangiji Azza wa Jal ya mishi baiwa da alkhairi mai yawa. Abin da ya sa matasa da talakawa ke kaunan shi, in ya zo ya zauna tsakaninsu, Bai nuna musu bambanci. Ka gane ko?
Babu, babu, babu.
To kaga na farko kenan.
Eh, babu, babu.
Shi yasa bi ma'ana kai ka zauna tsakanin talakawa, ku yi magana tare, ku ci amfanin karatu tare. Sa'an nan kuma in ka zauna kuma tsakanin attajirai, ba su ya su maka rigima su, domin sun san ba ka zo neman maula ba. Sun sani. Domin sun san Allah ya maka rufasiri. Ka gane?
Alhamdulillah.
Sa'an nan kuma she na ce in ka zo ka zauna tsakanin malamai kuma baya a yi wasa da hankalinka, domin an sa Allah ya fahimtar da kai. Wannan rufasirin ni'ima ne Ubangiji ya yi maka. To wannan ni'iman kuma da ya yi maka ga shi Allah ya sa kana gode mishi kuma kana yada magana kowane ne ka faɗi mishi gaskiya. Dakta, Ubangiji azza wa jalla saka maka da alkhairi. Za mu doko kiranmu na farko yanzu nan.
Amin ya Allah, kai ma Allah saka maka Sa'adu, Allah saka maka.
Salamu alaikum.
Na gode.
Wa ke kira, daga na ke kira?
Mustapha Nura Isa daga jihar Kano.
Daga Kano. To Malam Nura Isa, welcome to Qibla FM. Dr. Tauhidi yana nan tare da mu, episode number 15 na wannan shiri mai suna Kun Fayakun. Tauhidi ne fawo. Tauhidi in ka zo ka karɓi ka sha ne, ka karɓi tauhidi, ba gamawa da wani wani abu.
Allahu akbar.
Pure tauhidi ne, ba wani.
Allahu akbar.
Sai ta dan Bismillah.
Allahu akbar.
Dakta na jinka, bismillah.
Malam Nura daga Kano, muna jin ka Malam Nura.
Na'am, barka.
Yawwa, barka da dare Malam Nura. Ya bayan saduwa?
An wani lafiya.
A lafiya kalau wallahi, kalau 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 kalau, mun dawo lafiya kalau. Yanzu a ci gaba da karatu da darasi insha Allah. Ba kama hannun yaro yanzu.
Amin ya rab.
Gaskiya ne, to Allah ya raba ka da hajiya lafiya.
Yawa yawa. To wani tsokaci kake da shi akan maudu'i mu, kan topic din mu? Kaji dai maudu'i mu, to wani tsokaci kake da shi?
Gaskiya dakta, ba abin da za mu ce dai Allah ya saka da alkhairi da irin wannan faɗakarwa da aka yi wa masu zagin malamai da su kansu malaman. Saboda a kullum ko da yaushe muka hau muka ga masu zagin irin malaman nan, to na farko muna ɗaukar su cewa ba su san muhimmancin malamai ba, farko kenan.
Da matasa,
Na biyu kuma su malaman, kamar yadda kai magana, wani abu in ka je ka dawo he ka ga su suka janyo wani abu. In ka ji haushin zagin malamai, in ka duba wata kadiya he ka ga su ma malaman su suka janyo. To wannan abu da za mu ce dai Ubangiji Allah ya kawo mana mafita akan wannan ƙasa tamu, malaman kuma Allah ya ba su ikon gyara, su ma masu zagin su Allah ya shirye.
Su suka janyo. Allah ya kawo mana mafita, Amin.
Amin, mun gode maka dan wani kira, Allah saka da alkhairi.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Mun gode Malam Nura daga Kano, Allah saka.
Ga wani kira kuma daban nan. Salamu alaikum, ya suna, daga na ke kira? A dan wa za mu duka wani daban fa, ba maka sallama su dari fau. An zo ne batun tauhidi ne, ba wasa. Mutane al'umman manzala suna da yawa, shi yasa da ka samu ka shigo ka mai da hankali ka yi magana.
Gaskiya ne. Gaskiya
Salamu alaikum.
Gaskiya.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Mr. Fuad.
Na'am, Malam Osman, welcome to Qibla FM. Dr. Tauhidi yana nan tare da mu, yana jinka.
Malam Usman Abuja kenan.
To ine ma Dakta barka da dawowa filin daga.
Shine.
Ni ma ina maka barka, ina maka barka Malam Usmanu.
Kuma ina
Masha Allah.
Na'am.
addu'a Allah ya tabbatar da mu gaba ɗaya akan abin da ya fi zama shine daidai.
Amin, amin, amin. Amin, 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 amin.
Mr. Fuad, Allah ya karfafi wannan shafin naka kuma Allah ya cika
Amin, mun gode maka.
Amin, amin,
Amin, amin.
mizanin hasanat.
amin, Amin.
Amin ya rab. Amin.
To ina yi
Amin.
To,
fatan alkhairi, na kira ne fatan alkhairi ne.
To mun gode maka, Allah saka da alkhairi.
Baka da tsokaci, baka da tsokaci, Usman, baka da tsokaci.
Ya salam. Ga wani kira kuma nan. Assalamu alaikum.
Baka da tsokaci.
Wa ke kira, daga na ke kira? A'a.
Salamu alaikum.
A mai da hankali don Allah, ya sunan ka, daga na ke kira?
Alaikum salam.
Sunana Suleiman.
Daga ina?
Ba su daga muryanka kaɗan, daga ƙara muryanka da kaɗan, ƙara murya daga voice ɗinka kaɗan, ya ɗan ƙara ƙarfi.
Daga Togo.
Daga Togo.
To Malam Suleiman daga Togo, muna jin ka, Togolist.
Hey, na tuna da shi. Ya taba kira.
Eh, na tuna da shi, ai daga jin muryansa na gane.
Dakta na jin ka. Masha Allah.
Ina jin ka Malam Suleiman.
An daidai da saduwa.
An daɗe ba sadu ba dai.
Ya salam.
Allah
Da an san Togo kenan, masha Allah.
Allah ya kiyaye ka malam.
Amin ya Rab, amin ya Rab.
Amin, amin ya Rab, amin.
Malam, muna ta roko Allah ya sa ka gama lafiya.
Amin, amin ya Allah.
Amin ya Allah Sulaiman. Allah sa mu gama lafiya dukkanmu.
Amin summa malam, mun gode, muna godiya ma da abubuwa da ake yi, wallahi Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Amin, amin Malam Sulaiman. Amin.
Doctor, mun gode maka Malam Suleiman. Dr. Tauhid.
Na'am.
Wato Allah ya kara saka maka da alkhairi.
Na'am.
Domin Abin da ke ciki ne maganan da ka yi, bayanin da ka yi yau, shi bari jiki ne yi sanyi.
Amin ya Allah Mr. Fuad.
Domin ka wani magana, ka ce gaskiya da kuma faɗin gaskiya a wato addinin musulunci, saƙon nan ba ce ka ba wani ɓangaren al'umma ɗaya ba.
Allah sarki. Ɗaya ba, duka.
Ya Allah, ya Allah. Dakta, Wannan magana da ka faɗin ga babban magana ne, babban magana ne.
Allah duka ne. Babban magana ce.
Abin da ke cikin ne, akwai wasu maluma na nan, wato akwai waɗanda za su zo su zauna gabansu, za su gan gaskiya ba su faɗi musu, amma akwai wanda kuma zai zo ya zauna su faɗi mishi ma da kara, shi ba su tsoron shi, shi ba kowa ba ne, shi talaka ne, bai da wani makami, bai da wani office, bai da manyan motoci, bai da manyan wayoyi, za a faɗi mishi ne kawai.
Gaskiya ne. Shi ba tsoronsa. Shi ba kowa ba ne.
Amma wannan wani daban ya zo ya zauna, shi kagan an kasa ba faɗi mishi. Atta ma wannan abin ma wasu malaman nan tsakani da Allah sun shigo da wannan son rai da son zuciya na cikin masallaci. Kaga malami ya ga wani dan siyasa ya zo masallacin shi ranan nan, ranan shi ya sake hutuba, hutuban da ya kawo zai yi shi sake Ya je na wani magana daban domin yana tsoro kar ya fari wani magana da magana kuma zai taba kowa da kuma dan siyasan.
Sai sake huɗuba. Sosai.
She ya yi shi yanda dan siyasan da zai ba wurin
Ya taba wannan babba, kada magana ta taba wannan babba.
Bai faɗin gaskiyan domin bai so ya taba shi. Shi ka gan kaman kafin dan siyasa kuma ya wuce shi a cire mishi manya-manyan kuɗi, kuma ce gashi nan a sai tabarman masallaci a yi kaza sha bayar. Amma kaga dan siyasa baka faɗi mishi gaskiya ba, amma ka faɗi mishi maybe bai sai tabarman, amma Ubangiji ya kawo anyan tabarman ya kawo, ko dan siyasa bai kawo ba, ko ya kawo, ya kawo.
Wallahi, Ubangiji dai kawo. Ubangiji dai kawo.
Da musulunci da musulunci ya zo duniya, wani dan siyasa ke sai ma musulmai tabarma?
Wallahi haka
Ba sallah.
Babu, babu.
Ba haji.
Masallaci annabi ma ba taburma.
Ka gani?
Mr. Fuadu, masallaci manzo Allah ba taburma. A ƙasa ake zama.
To ka gani? To amma To ka gani, amma can na saboda zuwa sai musu wasu kyauta a zuba masallacin, she mai shi ya saura ga gaskiya, she wani magana daban.
Kuma bai hana musulunci yaɗu ba.
She sa matasan nan in suka ga ana yi haka, she suna gan kamar ana so a mai da saƙon musulunci nan kamar saboda su kawai aka sauko da shi, da su da talakawa. Su kawai.
Ya zama kamar business.
Ya zama Ya zama business.
Kamar ya zama business kenan.
Gashi nan ka zo yau a faɗi maka magana karara, amma ka je wurin wani malamin ka cire mishi kuɗi, she ce kamar wanda ya baka fatwan nan bai karanta littafi hadisi kaza ba, amma shi ka kwanta da hankalinka, ya je maka bincike. In kana dawo wata rana, she ce maka kaman ya duba hadisin nan akwai mafita, akwai mafita. Abinda malamin na ya faɗi nan bai aiki, domin zamanin da muke ga zamani ne wato na daban ne. She kawon dabara dabara, she ka sata kamar wannan gaskiyan nan zamanin ga bai aiki kanmu, ko a zamanin ga kan wasu ne. Shi yasa wannan magana da kai yau kan Cable FM, wannan episode number 15, doctor, wato ka bar kowane talaka, kowane matashin da yake yaji wannan ya san kaman gaskiya ne, gaskiya yana kan kowa, kowane ne a faɗi mishi.
Gaskiya aka gaya masa, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kowane na faɗi mishi.
Kowa a faɗa masa.
Ga wani kira na, salamu alaikum.
Gaskiya ne Mr. Fuad.
Muna jin ka dan wa mai kira. A'a, ya salam. Ha, to ga wani ya buge ka. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, bismillah, da Tauhidi na tare da mu. Wannan daga UAE ne, Malam Muhammad.
Ai na sai da wannan murya. Muhammad ne ko? Kamar Muhammad ne.
Shine.
Eh, shine.
Ai na sai da murya.
Muna maka Zuwa.
Na sai da murya. Malam Muhammad.
Na'am.
Malam Muhammad, ina maka gaisuwa, mun kwana biyu. Allah sarki Malam Muhammad.
Eh, wallahi. Ya
Allah sarki. Allah sarki, wallahi alhamdulillah. Komai kalau.
Mr. Fuad.
Na Malam Muhammad.
Mr. Fuad, Allah ya taimaka, Allah ya kiyaye mu duka baki
Amin ya amin ya Allah, amin ya Allah.
Amin.
Wallahi topic da Dr.
Amin.
Tauhid ya dibiyo yau na topic ba na wasa ba.
Wuta gaskiya.
Amma baka lura ba, ba za ka gane ba.
Gaskiya.
Topic na topic ne wallahi yana da muhimmanci fiye da muke tunani.
Shi ne matsalolin nan duka wo.
Saboda yanzu abin da ke tafiya cikin malamai, ka gani rashin gaskiya yana da yawa cikin
Rashin gaskiya.
Yana da yawa.
wasu malamai.
Rashin gaskiya.
Yana da yawa.
Wallahi.
Sannan hasada, sannan hasada.
Hasada. Subhanallah.
Sannan in suka zo da su, sannan in suna jiran malami ya yi wani tuntube harshe saboda kiyayya, sai ka gan kamar wannan ya zama wani topic, sha Allah ya mishi wani sharri.
Su lauye mishi sharri.
To wannan nan saboda yanzu akwai wani malamin da na ji cikin kwanakin gano yana wani bayanai da yayi bayanin
Gaskiya ne.
FM, Kibla FM,
shi, yayi bayanin shi, yayi bayanin shi, kuma yayi rantsuwa ya ce wallahi lazi la ilaha gairuhu, abu kaza ba magabaci kai.
Ya Allah.
She wani yayi kira ya ce to ka duba cikin littafi kaza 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 kaza, wannan kuma magabaci ne. To yanzu rantsuwan da ya yi nan, wannan rantsuwan nan ya yake?
Ƙarya ne, ƙarya yake, ƙarya ne.
Kan kariya ya zo, kan kariya ya zo ya yi rantsuwa.
Rantsuwan ƙarya ne. Rantsuwan ƙarya ne.
To ya dace malami ka zo ka saya kana ma mutane irin wangan rantsuwa
Eh, eh.
Subhanallah.
da sunan
To, a ƙarya, kuma ƙarya,
Subhanallah.
da'awa, da sunan da'awa, a kuma kariya mala.
kuma a ƙarya, kuma a ƙarya, rantsuwa ƙarya,
Kuma domin da wanda ya
Ba kyau.
ƙarya.
kawo mishi reference cikin littafi cikin Fathul Bari ne ya kawo mishi, ya ce ka duba hadisi mai nomba kaza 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 kaza.
Eh, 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 eh,
Shi ma ga ka ce wallahi lazi la ilaha gairu ba wani magabaci, akwai magana kaza cikin da ka ce yanzu me zaka ce da wannan?
eh, eh, ko magana ko magana ta kaza. Ka ce ba magabaci. To gashi an kawo maka.
An kawo maka da me zaka ce da wannan? Sai mallam ya fara kame kame kuma yanzu ya doko wani magana daban kuma.
To, sai kame kame, to dama ƙarya ne.
Wallahi lazim, wallahi lazim jikina yayi sanyi, wallahi jikina yayi sanyi.
Wallahi Malam Muhammad, wato ah, to
Domin irin rantsuwan da malami ya zo ya sai na'am,
to Malam Muhammad, yanzu ka auna. Malam Muhammad, ka auna idan waɗanda suke nasabta kansu zuwa ga ilimi ko suke nasabta kansu zuwa ga malanta suna ƙarya, to sauran gama garin mutane fa?
na'am,
In dai wanda suke nasabta kansu zuwa ga ilimi za su rantsuwa a ƙarya don su kare ra'ayinsu ko su kare ƙungiyarsu ko su kare wata fahimta ta su yi rantsuwa da Allah a ƙarya, kuma in aka kawo wannan abin da yake nuna ƙarya suka yi, ba za su yi kafara ba, su ci gaba da zame-zame, su ci gaba da kwane-kwane, ya za a yi
Kibla FM,
hawla wala quwwata illa billah,
mutane su fahimci addini na gaskiya tsakani da Allah?
hawla wala quwwata.
Kuma ma wane mai hankali ne ma abu da ya shafi ilimi aka yi rantsuwa kai ka ce babu? Shin ilimin ka gama bincike duka, ka gama bincike in littafai ne ka gama karanta su duka har ka gano babu kake rantsuwa?
Sai ka ce baka sani ba.
Kamata ya kace ni a zato na, sai ka ce a zato na, a tsammani na babu, ko kuma ni ban taɓa gani ba. To rashin ganin ka ba dai hana wani kuma ya gani ba. In baka leko ba, wani ya leko.
Allah haka.
In baka karanta ba, wani ya karanta. Domin wa fawqa kulli zi ilmin alim. Duk ilimin ka akwai wani saboda kai.
Alim.
In ka yi awa 1 kana researching, wani ya yi awa 10. In ka kwana kana researching, wani ya kwana 10 yana researching. To ka fito kana rantsuwa kana ce babu, babu. Who are you in the field of knowledge? Who are you? Wani kafin a haife ka abin da kake faɗan, kana ji ko Malam Muhammad, wani kafin a haife ka abin da kake magana akai ya karanta, ba ɗaya ba, ba biyu ba, kafin ma a haifo ka ma ka zo duniya.
Kuma da Allah ya zama sarki. Na'am, ina ji.
To wani rantsuwa da kai ka ce babu kafin ka zo duniyar? Kai kafin a haifi ma'aifiyar ka ma kila ya karanta wannan gurin, wata kila ya karanta wannan gurin, ya san wannan matsala, ya san ra'ayin kowane malami.
Gaskiya ne.
Kai ka fito ka ce wai kana rantsuwa ka ce babu, kuma aka kawo maka baka yadda cewa eh ka yi kuskure bari kai ka fara a rantsuwa da kai a ƙarya ba, ka ci gaba da kwane-kwane. Wannan aka je gaban Allah mai da a gaya masa tsakani da Allah? To wannan yana cikin sharrin waɗanda suke nasabta kansu zuwa ga ilimi, shine ƙarya. Ƙarya don kare ra'ayi, don kare ƙungiya, don kare wata fahimta. Ƙarya. Domin duk wanda dai rantsuwa ƙarya, to ba mutumin kirki ba ne. Babu. Abinda magabatan mu suke, Mr. Fuadu ko Malam Muhammad sukan ce, ni a iya bincike na ban ga wannan ba, ko kuma ban sani ba.
Na'am, na'am, shi ya kamata.
Ni ga abin da na sani, sai ka faɗi abin da ka sani, ko kuma ka faɗi abin da ka gani. Kai haka.
Gaskiya ne.
Amma har kai rantsuwa Har kai rantsuwa da Allah ka ce babu, kai kai, wallahi mai hankali ba zai haka ba.
Doctor, Ka san wasu na nan, wannan rantsuwan nan shi ke sa wani ya yarda da shi domin ya kawo mishi alhairi ko ya tara jama'a.
Mai hankali ba zai haka ba.
Karyan nan, rantsuwa ai karyan nan ne.
To amma Mr. Fuadu, mutum to ya dubi girman Allah mana.
Na'am.
Ba abin da zai samu ba.
Ya Allah. Allah akbar.
Ko magoya baya ko wani abu na duniya, dubi girman Allah mana. Kai mutum ya yi rantsuwa da Allah ƙarya, ka ce babu, alhali kuma akwai.
Doctor,
Ai Allah ya wuce wasa. Ni ina ganin mai imani ba zai rantse da Allah ƙarya ba.
Bai yi.
Mutumin kirki ba zai rantse da Allah ƙarya ba. Wallahi Mr. Fuadu.
Sai dai bai sani ba.
Domin duk lokacin da mutum zai dubi girman Allah,
Ya faɗi gaskiya.
Ya faɗi gaskiya. To abin da ke faruwa kenan. In ka ga yau a yau na suna zagin malamai, malamai su suka yi contribution, suka taimaka, malamai suka buɗe wannan kofan a zage su, saboda ba su kama mutuncin su ba, ba su kama girman su ba, ba su faɗi gaskiya ba. Ya kan ya zama malamai ko suna kare ra'ayinsu ne, ba addini suke karewa ba. Ra'ayin suke karewa, ƙungiyar su suke karewa. Yau da mutum gaskiya yake karewa aka zage shi, shikenan an ƙara masa lada ma, an canye masa wani abu. Ya zanto kana kare gaskiya ne, wani ya zo ya zage ka, sai ka bar shi da Allah. To amma ƙarya ka faɗa, ƙarya ka faɗa, ƙarya ka faɗa, kuma ka zo kai rantsuwa a kai, kuma aka nuna maka gurin, kuma baka yi nadama ba.
Doctor,
Aka nuna maka gurin, baka yi nadama ba. Ƙarshe ma wanda ya nuna maka gurin sai ka sauke shi. Bayan ka sauke shi kuma ka zo kana zagin sa daga baya. Yanzu wani aka je wurin Allah ne za a faɗa? Allah dai ai shi ya gama maka komai. Ka ce babu, ya kawo maka. Ka ce ba magabaci, ya kawo maka. Kuma bayan ka sauke shi ka zo kana zagin sa. Yanzu wani aka je gaban Allah, me da a faɗa?
Doctor, nan Kibla FM, Nan Kibla FM an sha magana, akwai wasu malumma da sun san kansu wanda sun taba zuwa suka yi magana, suka yi rantsuwa, wanda na bi su kuma da abin da yake ya nuna abin da ba suka faɗi ba haka bane.
Abun ne ban tsoro.
Akwai wanda ya taba ce mini kaman wai ka san mutane ana saulara, ya kamata in faɗi wani abu, wai shi yasa ya faɗi maganan nan, amma ya san karya ne, maganan ya kwanta mini.
Shi kansa ya san ƙarya ne.
Ya sani, wai ya sani, wai ya sani, amma na san an duniya ana sauraro, ana ji, shi yasa ya kamata lokaci ne faɗi wani abu, in ba haka ba ya ji kunya. Nan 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 mai shi na ji ya san kai shi. Shi yasa na sha ji wannan abin nan, kuma shi na tambaye shi, na ce to irin magana haka nan da kake faɗi wa ka san karya ne, ka san adadin mutanen da zai shiga cikin wayoyinsu suna amfani da shi a matsayin suna duban shi kamar wani fatuwa ne abin da za su yi addini da shi, ka san wani adadin mutanen, baka tsoro kaman sun ɓace?
Kuma ya misleading ɗinsu, kuma ya misleading ɗinsu, ya misguiding ɗinsu.
Ya misleading su. Ka gani, in ka ce miki kaman ya zo ya ce kaman abin da ya faɗi nan ba haka bane, shi ce a ka san yanzu abin da ke cikin ne su yi bincike su gane, aka suke fadiwa, su bincike su gane.
Wa uzu billahi, a'udhu billahi.
Yasa mutane da yawan baka samu malamin kirki mai tsoron Allah ba, ka doki fatuwa daban-daban kana addini da shi, duka kan karya ka baka ci, kan karya.
Kan ƙarya, kan ƙarya.
Abin na rabon tsoro.
Wallahi kan ƙarya.
Yana rabon tsoro.
Wallahi Mr. Fuadu.
Na'am, doctor.
Wallahi lokaci yayi mutane masu sauraron karatu wa'azi suna ɗauka, ya kamata yanzu san wani malamai da su saurara. Wallahi lokaci yayi.
Gaskiya ne.
Saboda kada ka je ka ba da amana addinin ka wa mara tsoron Allah, ya je misleading ɗinka, ya misguiding ɗinka.
Kai.
Ya kamata yanzu mutum ya riƙa tunana wa ya kamata ka ɗauki addinin ka a wurinsa. Addini ba fa wasa ba, kamar yadda Allah ba wasa ba ne. Wallahi addini ba wasa ba. Wallahi ba karaman cuta kai da mutum ya cuce ka wajen addini, gare ya cuce ka a kuɗi, gare ya cuce ka komai na duniya. Domin komai na duniya zaka bar shi a nan, amma in ya cuce ka addini ya batar da kai, to fa mutum ya je shiga wuta ba babu asara irin wannan.
Ai suna Samani an aka ce wutan nan, doctor, su suna gan kamar irin wutan gasan kilishi kilishi nan no, haka suke gani.
Wuta.
Wannan wutan ubangiji nan daban ne ba.
To Mr. Ko wutan a daban ne mana.
Ni ba
Daban ne. Allah kiyaye mu dukkan mu baki dai.
Amin. Malam Muhammad, me kake cewa kai? Sorry, mun yi dogon bayani. Malam Muhammad, me kake cewa?
Ba da ni da farko dai gaskiya tsakani da Allah, wallahi ina sanna yawan sauraron wannan malami, kuma ina iya faɗi wannan sabuwa, ina yawan duka, amma tun wannan abin ganshi da naji kuma bai iya ya janye ba.
Sai na ji tsoro kamar kai wanga saboda Allah yake yi kuwa, domin dalilin da yasa na yi wannan tunani ne shine da aka kawo mishi hadisin, she bai gaddama kan wannan hadisin ba, Bai gaddama kan wannan hadisin ba, kuma she wanda ya kawo hadisin she ka sauke shi yanzu ba ka da ai tattaunawa kuma ba, da ka sauke shi kuma she ka ce ka fara yi mishi maganganu, bakaken maganganu.
Magabaci. Eh, magabaci. Eh,
She na ce kai, saboda Allah, she na ce saboda Allah wanga abin ga saboda Allah kenan aka yi nan, domin me da ka ba shi hanya ya kawo maka, kuma da ya kawo maka ka buɗe ka gani, da ka buɗe ka gani she ka ce to kaza kaza gaskiya na yi kuskure
baka ake maganganu? Eh, to. To, to, to,
Kibla FM, Kibla FM,
kaza da kaza da kaza, domin abin life ne kake aka gani, she ka janye.
yau malamin Allah kenan. Inda malamin Allah ne haka zai yi, inda malamin Allah ne sai haka zai yi, tunda ya ka janye.
Na'am, she ka janye. Amma yanzu ka ki janyewa kuma ka yi rantsuwa, rantsuwan da ka yi kuma rantsuwan da ya malam da farko wallahi na yadda, amma Allah ya sa ni na da hankuri sauraron program har a kare.
To,
Na fara sauraron program ko kusa ban yan shiga malam, ban so wani abu ya wuce.
eh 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 eh, Allah sarki, Allah sarki.
Isa ina zaune wurin nan na gan kamar maganan bawa Allah gari, domin yanda ya yi rantsuwan ga ya yi bincike sosai. Amma bai fi minti 2 ba sai na gan an kawo mishi cikin littattafan da ya karanto no kuma aka ciro mishi wannan hadisin da ya ce ba magabaci ko ɗaya, littafin da ya yarda da shi kuma ya buɗe wuri, ya buɗe wuri, da ya buɗe ya gani, da ya buɗe ya gani kuma she sauke bawan Allah ya ce wangan ga bai son gaskiya, maganganu da dama, zage-zage, maganganu.
Eh, kuma littafin da ya yarda da shi, kuma littafin da ya yarda da shi, kuma aka kawo masa a littafin da ya yarda da shi, shi ma yana ba da reference da shi, shi ma yana ba da reference da shi, aka kawo maka a ciki.
Shi na ce kai bawan Allah ga ba zan karin saurare shi ba, saboda ga abin karar ka gani ka
A kar ka saurare shi, kar ka,
So
bari duniya kuma
a kai kai kai.
rai.
sun gane kaman ka gani, a ba zan kara sauraren shi ba.
Ana
A kar ka kar ka kara, kar ka kara, kar ka kara, kar ka kara, kar ka
Subhanallah, ba zan kara sauraren shi ba.
doctor.
kara. A irin wannan ai ba sauraron su.
Domin ka yi rantsuwa inda ka yi rantsuwa ba wai daga baya ba,
A ai rashin tsoron Allah mutum ya bayyana kuma ya nuna ba don Allah yake ba shi, zaka saurare shi wanda yake ba don Allah ba.
ba wai daga baya ba. Malam, inda na ji tsoro, abin da yasa na ji tsoro ba,
In malami na Allah ne aka nuna masa gaskiya sai ya dawo kai. A kai kai kai, haba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
A in ka saurare shi ma ka bata ma kanka lokaci.
ni abin da yasa na ji tsoro kenan, abin da yasa na ji tsoro kenan, domin wurin nan noni aka gwada mishi reference nan, inda wai daga baya ne ban sa abin da aka yi ba wannan ma'alesh, amma wurin nan no aka gwada mishi kuma ya gan gaskiya na an gwada mishi ya ce gaskiya akwai magabaci, na janye wannan kalmar nan kuskure ne, ka gani shan ji daɗi kamar kai ina sauraron wanda ya kamata in saurare, amma hakan ga dai wallahi ba zai yiwu ba.
Yawa. Eh, gaskiya ne. To. Eh. To. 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 Ka ce babu, kuma gashi an kawo maka, kuma a littafin da ka yarda da shi har kana da ba da reference da shi.
Subhanallah. Shi yasa topic da malam, saboda topic da malam kaje yau ga wallahi Allah ya sa ya amfani da mu da malaman mu
Amin, amin,
Amin ya Allah Muhammad, amin ya Muhammad, mun gode, mun gode, mun gode.
duka, saboda topic ne yasa Allah ya saka da alkhairi, ni ma na gode.
Eh, amin ya
amin, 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 amin.
Salamu alaikum.
Allah, amin.
Gode maka wa alaikum salam.
Yawa mai saboda ɗauko mana wani, Allah ya saka.
Ga wani kuma nan.
Yes, thank you very much.
Salamu alaikum. Ya suna, daga nake kira? Salamu alaikum. A'a, wani ya zo mun doke shi kuma kaman shi wani zai buge shi su ɗaya kuma na gani abin da ke cikin doctor, wasu masu yirin wannan so rai nan sun ji haushi kaman za a zo a yi wannan maganan gaskiyan ga kuma ya kamata mu duba wayan. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Bismillah, salamu alaikum.
Wani imal wakil, gaskiya ne.
Ya suna, daga nake kira?
Amu wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dr. Professor Fahad Abbas ke magana daga nan ƙasar Jamus.
Eh, kasan
Fuad, na'am.
in Dr. Tauhidi na wuri, in kana irin wanga magana ga kana gini kana samun pressure, kana samun pressure, ka gane ko?
Eh,
Shi yasa
Ba ai ka san kai professor ɗin da na baka ba.
sai ni ke gaya maka kaman in ka faɗi ni da kai, in ni da kake magana ka faɗi na kila na yin karɓi ban jin tsoro, amma in da ka tauhidi na wuri sai ka kana yi wani baka sai ka bar baki na ma in kasa me zan faɗi, me zan faɗi baka.
eh, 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 eh.
Ai ka san ba
Ya Allah.
Zaman, zaman.
abin da ya sa na baka wannan professor ba.
Eh,
Na ga a ɗan jarida ne, ka kware ne, kai kwararre ne.
Eh,
Ka gane ai
Allah saka maka da alkhairi, Allah
kaji,
kai
saka maka da alkhairi.
Allah ya saka, Allah ya saka,
kwararre ne.
Na gode.
Amma idan doctor na gu
Allah ya saka.
Aha, pressure ne ba.
ana maganar malumma.
Eh,
Wato shi da maganan nan, shi da maganan nan. Allah ya saka ma Dr. Tauhidi da alkhairi dan wa muna jin ka daga Germany.
Ai kaga wallahi wallahi Fahad, na ce kwana biyu mun shiga cikin damuwa.
amin, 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 amin.
Ni dai kan na shiga cikin damuwa. Da yake ba na jin doctor,
Ai ina gaya ma doctor, ina gaya mishi, ina ba shi saƙon
Eh,
ba na jin doctor, na ta
gaskiya. Allah akbar,
an yi hutu ne, ga mun dawo da ƙarfin gwiwa, mun
abun nan na ta bincike.
Allah akbar.
dawo.
A sha ruwa koma aiki.
Kuma wallahi dokta, dawowanka nan wallahi kamar
Farin ciki ne, babban alkhairi ne.
Ya magana ne. Muna cikin farin ciki.
Ai ba kai kaɗai ba.
Muna cikin kogo ne da aka liƙe mu da wani babban dutse.
Kafin Mr. Fuadu, kafin zo kan shafin nan, waɗanda suka dinga bugo min suna cewa kai malam mun ji daɗi, kai mun ji daɗi, kai ai da kamar mun mutu, kamar mun mutu, ce a ai hutu ne.
Ni zan baka labari malam, domin ya kawo wani lokaci saƙon su yayi yawa, shai ta amsa, ina amsa maka saƙon ne, ni ke amsawa.
Yayi kyau.
In ce musu malam yana muku fata da hairi, domin sun yawa.
Alheri gaskiya ne.
Sun yawa.
Allah sarki.
Kaman wato malam ya je yana yin aikin mutanen kirki, shine ya je zufa Halalin shi, kuma shi yake yi, kuma karatu shan ga musu, ce musu kaman karatun yana yi, amma schedule nan an balance shi ne domin season da, amma karatu ana ciki.
Allah sarki. Sosai kuwa.
Ana ciki.
Gaskiya.
Sai sa yanzu da schedule yayi hakan ga shi aka samu kuma.
Kuma karatu ai bai karewa. Karatu ai bai karewa, amma season yana karewa, karatu bai karewa har a mutu ne ba, har a mutu ne bai karewa.
Season ne. Akwai nan Kibla FM akwai wani malami mun taba gamawa shiri da shi, sai ya zo yi bayani, da ya bayani ya kare, ina nan she kira ne ya ce Mr. Fuad, na ce na wai wallahi shirin nan da ya zo ya yi da maganganun da ya yi, almajiran shi da ba su ji daɗi ba, kuma pressure ya yi yawa kan shi, amma yana so ya gaya mini ana san akwai yara ina biyan kuɗin makarantarsu da sauransu, kuɗin abinci, ya kamata ya zo ya sake magana nan, in ba haka ba abu ya mishi wuya. Wallahi wai yana samu, wallahi na azim, ya gaya mini wa akwai kuɗin makarantar yara, wannan kuma wuri yake samu abin da yake biyan kuɗin su da abin da yake kawo gida, yanda ja aka yi na bai so zo bata mishi shani. Malamin da ya ji na wannan magana ya san kanshi, ya san kanshi. Sai sa abin da wasu malamai ke yi suke yi, kagan da ya zo ya magana ya san kama abin da zai faɗi na kar ya zo yi, yanzu kuma zai zo sake. Na'am.
Idan malami bai dogara da Safaru, idan malami bai dogara ga Allah ba, mai wa'azi mai karantarwa in bai dogara ga Allah ba, waye kamata ya dogara ga Allah? Allah ne fa ya ce inna ma yakashallaha min ibadihi ulama. Aka yi shaida cewa malamai su suka fi ulama, su suka fi cancanta su ji tsoron Allah, su yi imani da shi, su dogara da shi. Ba a hannun mutane ba, ba me za a baka ba, ba me za ka samu ba. Daga lokacin da malami ya zanto in zai faɗi magana yana tunanin wani abu da wani zai bashi ko zai hana, to ai malanta ta ɓaci, musu faɗi malanta ta ɓaci. A shi da faɗin gaskiya kuma sun yi bye bye. A kai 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 kai, a kai kai kai. Ai malami na Allah ba ruwansa me za ka bashi, me ba za ka bashi ba, za ka zage shi ne, za ka yi kai ba kai yake kallo ba, shi yana kallon Allah ne da yake magana domin sa. To gaskiyan magana Fuadu, an samu matsala a ɓangaren malamai. Haka muna kira ga malamai su ji tsoron Allah, su dogara ga Allah, su sani.
Amin.
Yawa.
Na'am.
To fa Mr. Fuad, kaga kaman yadda dokta ke gudanar da sha'anin da'awarsa, gaskiya duk wani musulmi mai imani zai so a ce ya samu malumma masu gudanar da da'awa kamar yadda dokta ke tafiya. In ka duba shekarun baya, ni a rayuwa na tashi ne a matashi na ɗan agaji kuma na ɗarika. Ka gane ai, a ɗan ɗarika na tashi, amma ta dalilin wani abu sai Allah ya sa kamar early 1990 haka sai na dawo Ahli Sunna. Ahli Sunna kuma dai ban shiga agaji ba dai, amma dai muna nan dai a Izala. Amma gaskiya Daga baya na zo na ɗauke kaina, ni daga baya wallahi dalilin su Albani da Jafar na ɗauke kaina daga ko na ɗauke, na ce to yanzu ni Ahli Sunna ne kawai.
Na gane. Kai da kanka.
Duk wani malami da zai fito ya
Ba ruwanka da wata ƙungiya.
Ba ruwana da wani ƙungiya. Duk wani malami in dai Ahli Sunna ne zai fito ya da'awa fi sabilillahi, to ina tare da shi.
Kana tare da shi. Shikenan, shikenan. Wannan shine adalci.
Dokta, tun daga lokacin da aka yi wannan na iyaka na abudu wa iyaka nasta'in.
Na abudu wa iyaka nasta'in.
Akwai malumman da ko Qur'ani suke karanta ba na iya, zuciya na baya iya ɗauka.
Wallahi tallahi ba na iya Dan na ga Abin Kamar munafurci ne ake, abin
Allahu akbar. Allahu akbar.
Munafurci.
wani abu ne ake yi karatu, ba wai ana yin sa dan Allah
Mr. Fuadu.
Na'am, doctor.
Mr. Fuadu.
Na'am, doctor.
Ku dan bani dama ce akan wannan point da ya auka dinan da ya ce yake cewa akwai malaman da ko Qur'ani suke karantawa ba da iya jimuran sauraron su ba. Mr. Fuadu, wannan bawan Allah muna kama da shi. Ka gani? Wallahi in na fahimci mutum makaryaci ne, wallahi ni ma ko Qur'ani yake karanta ba zan saurare shi ba. Saboda raina ba zai bani ba. Sai in ga cewa a Qur'anin ma zai iya misleading ɗina. Wallahi wallahi ni ma haka nake. Allah Allah, wallahi ni in na yi marking ɗin mutum a matsayin makaryaci, wallahi ma da Mr.
Wallahi.
Fuadu na zo kansa ma wucewa nake. Allah bana iya haƙuri.
Wallahi.
Bai da kyau ba kai makaraci dai da shi dai
Kai, Mr. Fuadu, wallahi wallahi kaji na yi maka rantsuwa, Allah shine shaida, akwai malaman da ban taɓa sauraron su na sakan ɗaya ba. Ka san me yasa? Wallahi na yi marking ɗinsu ba malaman Allah bane, ba su tsoron Allah. Saboda na bi su a baya, na bi su, na bi su, sai na gano makaryata ne ma.
Ba gaskiya.
To ni in na yi marking ɗin mutum da ƙarya, wallahi ba na sake sauraron sa. Allah, Mr. Fuadu. Sai sa wannan ba Allah ni abin da ya faɗa wallahi gaskiya ne.
Ba ta lokaci. Ba ta lokaci.
Saboda raina ba dai ɗauka ba. Na ga kamar wasu of time ne, yana bata min lokaci ne.
Gaskiya ne.
Bata lokaci ne.
Kwarai wallahi. To malam, wallahi ban yanke bakinka ba, haka nake ji. Shi yasa yanzu na zo na samu wani wannan ne ba, in dai ba wa'azin su Sheikh Jafar zan sa ina saurare ba, shi kuma wa'azinka. To da wa'azinka ne most of the time yanzu karar kamar kai wa'azi yau da yake aikin dare nake. Kila lokacin da kake wa'azi ina aiki ban samu ba.
Allah sarki.
Ina dawowa gida shi nake, in na gama duk abin da nake zan kwanta, shi nake sawa ne ta saurari har bacci ya ɗauke ni.
Okay, na.
To da wannan nakan samu ne bacci har ne ta wani mafarki ma ne ta mafarki gani nan ina ta sallah ko kuma ina wani waje da ake karatu, da na tashi kawai sai daga ashe kai ne akai.
Har bacci ya ɗauke ka. Allah sarki. Allahu akbar. Allahu akbar.
To amma wallahi duk sauran nan da ko garin ko kasan nan za su zo, wallahi ina zuci zuci ne Allah ya kawo.
Allah sarki, Allah sarki.
Amma yanzu ko gobe ko ƙofar gidana za su to, wallahi ko kallon su ba zan yi ba, saboda wannan abu na yake kai wannan abu.
Ai doctor, doctor, doctor,
Allahu akbar.
Wallahi.
ka san ko ni da kaina, ko ni da kaina, in ka je baya kamar shekara 5 ko 6, akwai wasu malamai ina gansu malamai ne, in suka yi magana ma shekan kana jin kunya ma ka faɗi wani abu.
Mr. Fuadu, ina jin ka, Mr. Fuadu.
Ba lokacin kana sauke mu ba, ba lokacin muka kana sauke mu ba.
Na ce maka kana jin kunya ma ka faɗi wani abu, amma sai ka zo ka ga su sai kamar da yawan su ba saboda Allah bane, kuma kar yana bakin su da yawa.
Ba saboda Allah bane.
Makaryata ne.
Ba saboda Allah bane.
Yana bakin su. Ka gani, shi yasa da yawa yanzu she mai shi yana gan kamar a yanzu ya shi ba malami bane. Eh, kai ba malamin Allah bane.
Kawai shine.
Akwai malamai na Allah, amma kila kai malami ne na makaryata.
Mr. Fuadu. Mr.
Na'am.
Fuadu.
Na'am, doctor.
Mr. Fuadu, wallahi kaga nan Bauchi State, ba jihar da nake.
Na'am.
Akwai malaman da social media fitowarsa ya rufe bakinsu. Ka san dalili? Ka san da ba communication, sako bai isa. To yanzu ta kai ma sako yana isa ko ina.
Kowane lungu, kowane lungu.
Akwai magana mutum ta jiya, akwai ta yau. To sai ana comparing. Jiya ya faɗi wata magana, yau ya faɗi wata magana, sai ana bincike me yasa jiya wannan magana, me yasa yau yayi. Da wannan sai ana gano cewa wannan malami kuma maƙaryaci ne. Kaga social media ta kunyata shi. Amma da babu wannan. Wallahi social media yanzu ta sa waɗansu malamai dole sun yi shiru. Dole, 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 dole. Saboda time, lokaci. Dole ne kawai.
Haka ne.
Ai ya a shi social media ya nuna mutanen kirki ya kuma tona ka gane mutanen banza.
Mr. Fuadu, ga wani misali. Kana ji?
Na'am.
Mr. Fuadu.
Na'am, doctor.
A lokacin da wannan matsala ta taso, iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Lokacin da na zo nake highlighting ɗin wannan kalma da na faɗa, sai na jawo hadisin manzon Allah sallallahu da yake cewa wa iza sa'alta fas'alillah, in za ka roƙa ka roƙi Allah shi kaɗai, wa iza sta'anta fasta'in billah, in za ka nemi taimako ka nemi taimakon Allah shi kaɗai. Lokacin da na yi wannan magana na cewa bana neman taimakon kowa, sai wani ya ce na faɗi wata magana da sama ta yi kusa ta ruguje, duwatsu sun yi kusa su ruguje.
Wannan magana faɗanta ma ba zai iya maimaita ta ba saboda kyamanta. Ba ya faɗi wannan magana ba? Ya haɗa ni faɗa da jahilai, ya haɗa ni faɗa da gwamnatinmu ta jihar Bauchi. Allah da ikonsa sai aka samu wani bidiyon sa exactly exactly abinda na faɗa shi ma ya faɗa. Ya kawo na hadisi, wa iza sa'alta fas'alillah wa iza sta'anta, ya ce kar ka nemi taimakon kowa, duk wani ɗan adam ba zai iya maka komai ba, kowaye, sai Allah. Sai aka haɗa wancan magana tasa da wannan magana tawa. To yaya kenan? Da ni kuma ya faɗa, da na faɗa ya ce sama ma za ta ruguje akan magana ta, sama duwatsu za su ruguje akan magana ta. To gashi kuma ya zo ya maimaita irin tawan. To yanzu shi kenan, shi ma kenan wannan magana da ya maimaita, shi ma kenan sama za ta ruguje ba akan maganarsa.
Kiyayya ke ne faɗi magana.
Shi ma kenan duwatsu za su ruguje. Yanzu in ba social media ba, da ina da samu wannan? Ina da samu wannan a da?
Ya Allah.
Ina da samu?
Mr. Fuad.
To lokacin ba bidiyo, ba audio, in ka faɗi magana ta wuce kenan. To amma yanzu wallahi Mr. Fuadu, abin da yake faruwa yanzu yana tabbatar maka tashin kiyama gaskiya ne. Duk abin da mutum an yi rikodin yana nan. In dai dan adam ya kirkiro abin da zai iya rikodin, ka faɗi magana shekarun baya tana nan, an yi saving ɗinta.
Baka ka sake.
To ina ga Allah kuma da ya halicci dan adam. Kyau mala'iku suna rubuta duk abin da muke faɗa. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Cewa duk abin da muka faɗa an rubuta, in kyakkyawa in mummuna, rubuta, is recorded, kuma za a tambaye mu. In da mutum yana kokonto, to yanzu ba kokonto, ga dan adam ya kirkiro wani abu ko kwamfuta ko waya da za ta yi saving din abu shekaru aru aru, ka ji kamar yanzu ake faɗa. Kaga wannan yana nuna tashin kiyama gaskiya ne. Abin da ake duk mutum ya da zo da shi recorded, ko ba gane ba ne?
Gaskiya ne.
So gaskiyar magana, social media tana tona asirin mutane. Wallahi ya kamata duk magana da mutum zai faɗa yanzu ya auna ta, ya weighing ɗinta.
Eh, sannan ya faɗi. Gaskiya ne. Ga wani kira daban nan.
Sannan ya faɗi. Sannan ya faɗi.
Salamu alaikum.
Wannan dan uwa Allah saka masa da alheri.
Amin.
Allah ya biya shi, Allah ya biya shi.
Allah. Salamu alaikum.
Wa alaika salam, Mr. Fuad.
Dan waya, sunanka, daga na ke kira?
Barkanku da dare, kuna tare da Buhari Alkasim Adam daga birnin Misrata da ke nan ƙasar Libya.
Masha Allah, welcome to Kibla FM.
Malam Buhari, muna jinka daga birnin Misrata. Malam Buhari daga birnin Misrata, Libya, muna jinka.
Masha Allah.
Muna jinka.
Dakta, ya wunin yau? Da fatan dai kowa lafiya.
Wallahi yau mu wani lafiya kalau, lafiya kalau, alhamdulillah, muna godiya ma Allah, lafiya kalau.
Dakta, mun ji karatu da aka yi. Allah da ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin Malam Buhari, amin Malam Buhari.
Hakikanin gaskiya dakta, muna matuƙar amfana da wannan da'awa taku. Wallahi ka. Rayuwar mu wallahi ta yi matuƙar canzawa yanda ba kwa zato, dakta.
To alhamdulillah.
Ni yaro ne matashi, ban wuce shekara 20 ba. Da sai dai mu je mu gidan kallon bal, mu kalli bal. In ana maulidi mu je mu, in abubuwa Ne duk dai gashi.
Sharholiya dai.
Eh wallahi. Amma yanzu duk dakta mun daina wannan abubuwa. Ga muna kallon fim ɗin Hausa na Kannywood. Amma wallahi tallahi yanzu dakta duk wannan abubuwa mun yi watsi da su. Tun daga kan wannan karatu da kai da kuka yi.
To ai ta karatu, ai ta karatu, an watsar da wancan, ai ta karatu na addini.
Wallahi da kuka yi magana akan abubuwa 100 ɗin nan wanda 'yan fim suke wanda haramun ne a addinin musulunci, tun lokacin da kuka lissafo duk muka yi watsi ma muka daina kallon su.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ai dakta, duk wanda yake kallon karatuttukan ku, wallahi yake kallon karatuttukan ku da huɗubar da ake yi, wallahi wani ɗalibi na wannan majalisin wallahi sai kaga ya fita daban a cikin al'umma in dai mutum yana tare da irin da'awar ku.
Malam Buhari, congratulations. Allahu akbar.
Wallahi ka.
To ka gane inda abin da tabbatar da maganan ka, yanzu a nan Bauchi ɗalibai na suke ma'aikatun gwamnati, ministry ministry suke aiki. Wallahi wallahi ba wai shaidan kai ba, wala sun fita daban. Ka san ta inda suka fita daban? Na farko wajen aiki ba su saba time, kuma ba su da ai sata, ba su sata.
Na sani wallahi.
Domin na gaya mace cin amana ne ka ce kai ɗalibi na kuma kama ka da satan kuɗin gwamnati. Wallahi kai ba ɗalibi na bane.
Gaskiya ne.
In dai ka da kai ɗalibi na ne, to kar ka saci kuɗin gwamnati.
Wallahi haka ne.
Domin da ka saci kuɗin gwamnati gara ka saci dukiyar individual. Don individual da ka iya roƙon sai gafarta maka, amma dukiyar gwamnati fa, da musulmi da ba musulmi ba, Da yaro da babba da tsoho da mace da namiji da maraya, kowa yana da haƙƙi. Is a public fund, is a public fund. In ka ɗauka, ran tashin kiyama ya za ka yi? Ya za ka yi?
Ya za ka yi? Ya za ka yi?
Baka san da ka je ka samu ba, baka san ma inda yake, balle ka ce wani na zalunce ka, ka yafe, baka sani ba. To wallahi ya sa yanzu ɗalibai na da yawa sun yi taka tsantsan. Ba za ka samu ɗalibi da an kama yi da satan dukiyar gwamnati ba. Ka san kuma satan dukiyar gwamnati a Najeriya ya zama kamar wani fashion ne.
Wallahi su abu ya zama kamar abu ne na ado ma wallahi.
Kamar na ado ne, kamar ado ne, kamar ado ne.
Wallahi kamar ado suka Kamar ba za a mutu.
Wallahi muna godiya ma Allah. Wallahi Malam Buhari, muna godiya ma Allah. Gaskiya ne, kamar ado.
Sun samu malamai daga gefe waɗanda su kuma suna ba su goyon baya, wai su hana kuma ku
Suna ba su goyon baya, suna ba su support, suna supporting ɗinsu. Su samu malamai suna supporting ɗinsu. Wai in ka saci dukiyar gwamnati, in ka gina masallaci shikenan, no, nothing can happen. In ka je ka biya kuɗin umra, ka biya musu umra suka je suka yi, ba komai. Ka biya musu haji, ba komai in ka yi sata.
Ya salam. Dan wa mun gode maka. Sai ta kaka
Inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah mai tsarki ne, bai karɓa mai tsarki dukiyar sata. Allah ya zama ga Malam Buhari, mun gode. Thank you very much, Malam Buhari daga Misrata, Libya. Ina jin ka, Mr. Fuadu.
Abin nan yana da ban mamaki, a doki kuɗin talakawa cewa an ba wani ya je haji da shi.
Talakawa ya je haji, ya je umra da shi, kuɗin talaka ne ba.
To wanga in manzan Allah ne aka ba shi amana, ya cire kuɗi ya ba wani ya ce su je haji ko umra da shi. Bai yi o kuɗin al'umma bai yi.
Babu, babu, babu.
Ka gani, shi ya kamata kuma ana kwaikwayo da shi.
Da su.
Ya Allah, ya Allah. Salamu alaikum. Za mu doki kira kamar uku kuma domin dakta same huta.
A ɗauki kamar guda, a ɗauki guda biyar ko shida. Ai a ɗauki shida ko bakwai ma.
biyar ko shida, to
Ɗauki bakwai, ɗauki bakwai Musa da ɗauki bakwai.
Alhamdulillah.
Ka ɗaya ɗaya bakwai.
To bakwai.
A ɗauki bakwai.
Dakta wai bakwai. Salamu alaikum. Wa ke kira?
Bonus kenan.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To dan wa, in ba don dakta ya ce bakwai ba da waraka ba mu doki kiranka ba. Amma ciki ko Allah wai bakwai.
Bakwai.
Bismillah.
Tukar godiya, barkan ku da war haka, barkan mu da wuni, da fatan uni lafiya.
Mun gode.
Alhamdulillah.
Mustafa Adu, fata alkhairi.
Muna godiya.
Mu ma muna maka fata alheri.
Abdulkadir daga nan Cote d'Ivoire.
Na Cote d'Ivoire. Welcome dan wa.
Cote d'Ivoire, Ivory Coast.
Allah kuma Ubangiji.
Amin. Amin.
Abdulkadir, muna jinka, Allah ya saka.
A Ivory Coast networking kuna.
Abdulkadir ya yanke ne?
Ka gani mutanen Ivory Coast gaskiya networking su bi da ƙarfi.
Ba ma jin sa.
Ya duba ya sake. Gashi nan da alama kuma yana tare da mu, amma shi
To je ka next, shikenan, tunda ya yanke je ka next.
Ya je gaba. Dan wa, kai haƙuri, layin ka ya baka matsala. Za mu duku wani kira, suna bugun juna ne don da sun ji da suka ji ka ce bakwai shikenan sai suka fara suna faɗan aljannai na iska. Ana
Kura ta ci kura.
Ana bugun juna kawai. Ya salam.
Ana buge juna.
Kaga Domin dakta, gaskiya kaga abin yana da in mutum in baka samu imani mai ƙarfi, wani malami da yake malamin banza ya yi bari ka lose confidence.
kenan.
Ka gani?
Gaskiya Kaga ko idan mutum ya losing confidence kuma ai babu ga malami, a inda ka losing confidence ga malami ai babu kuma.
ya bar ka lose confidence. Ka lose confidence. Domin wani abu ne kana in ko da kana wani kuskure, kana kaza, kana fata ka samu malami da zai ce maka ka zanga kuskure na, amma she ka zo kuma malami kuma ya maka kariya ka ci gaba kuskuren nan.
Kariya.
Kuskuren ka namar kake man ka zo ni she kara maka. Domin karyan da zai yi maka na shi da suna addini zai yi, kai kuskuren kan na kana yin shi ne da jahilci, amma shi na shi da gangan zai ɗauki suna addini ya tura ka bata. Shi na abin da ke rabon tsoro. Daga baya ka zaka ce maka malamin karya yayi, shi ka kana mamaki na kaman ai malamin da zai zo saya, wanda zai zo ba da sallah ga mutane bayan shi, ya zai saya zai hutuba, yana duban cikin jama'an nan shi ya sake hutuba, shi ya sake ya ga yan siyasa wurin nan sun zo, kaga bai yi ba, bai yi ba. Ga wani ya sunan shi Kiran nan da za mu doka, wani malami ya taba cewa wai shi an ce yayi hutuba lokacin nan, shi ya ce gaskiya hutuban da ya shirya nan yau ba zai yi hutuban nan ba.
Zai canja ta, ba zai yi ta ba.
Shi ya ce wani ya zo ya yi, domin ya ga wasu cikin sahu wanda yake dakta in ya yi abin ya ci karo. Shi ya ce wannan hutuban shi na yau ba zai yi ba. Ka gani? Yau ba zai yi ba.
Allah sauwaka.
Ba kyau.
Allah sauwaka.
Ga wani kira nan, salamu alaikum. Ya suna, daga na ke kira? Sauran kira shida. Salamu alaikum. Suna bugun junansu. Ya salam. To ga wani nan. Hey. Wai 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 wai. Salamu alaikum. Kai, Dakta, yanda ka san da yake su ji Dr. Tauhidi nan yanda suke yin nan.
Kuma an daɗe ba darasi ba.
Wai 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 wai, wasu sun rubuta maganar su sun aje. Ga wani nan, salamu alaikum. Salamu alaikum. Oh, ga wani kuma mun doke mai shi amma shuru. Shuru. To ga wani kuma nan. Salamu alaikum. Ya salam. Salamu alaikum. Kai, Dakta Gato, kana dokan mutum ɗaya, sai mutane biyu su zo su buge shi. A take.
Su buge shi.
Buge shi.
Abin yakan zama engage ne.
Eh, to jama'a ka ku samani wai muna ba mu so mu kiran nan fau, ba haka ba ne. Abin nan gaskiya kiran kunnan yana ya kawo lokaci she fi ƙarfi yanda za mu yi mun shi. Yasa ba mu ba ne. Ba mu ba ne samsa na rasa yanzu gama abin da za mu yi, bari mu rusa abin ga domin gaskiya ba su son su yi ɗaya bayan ɗaya. She sa she bari mu kuma suna karo da junansu.
suna karo da
Suna karo da junansu domin jikinsu na rawa. Wannan very important wato presentation da ka zo muna da shi, su kuma tarihi ya nuna kaman da aron muryansu aka yi wannan faɗin gaskiya. Ka gani? Shi suke fata. Ai Dr. Tauhidin kana magana wasu suna so domin sun san kaman nan zuwa shekaru baya, shekara 100,000 wasu sun zo su ji ana faɗin gaskiya na suna son su ce da su kuma ciki suka taimaka dakta suka mara mishi ya faɗin gaskiya. Ka gani? Shi yasa suke fata tarihi ya tuna da su. A ta musu addu'a.
Gaskiya ne.
Shi yasa suke kaman suke masa wasu kira wani awaye yake yi. Ya ce wai Dr. Tauhidi ya zo yana bayani ya ki samu ya shigo yana hawaye, sai na ce danwa danwa awayen kan gade mala'iku ma ba za su rubuta min laifi ba domin ba laifi na ba ne. Ka yi hankuri, ka yi hankuri. A line nan ne wani lokaci yayi yawa haka nan ba mu ya muna doko ku ɗaya bayan ɗaya. Amma dai ba mu da gangani, na fi so mutane na faɗi abin da ke cikin zuciyarsu gaskiya. Shi yasa ba abin da yasa za mu cire mutum daga shara wanda ka zo annunka jini na nunka ka zo kai wani kashi kashi. Ka gani in ka zo gaya sai mu ce ka koma gaya. Amma da ka zo da abin da za ka zo ka faɗi a ba mu hana ka. Sai dai in ka zo ka zama agentin fir'auna ne shi mu kama ka domin nan mu nan sojojin annabi sojojin annabi Musa kuma na nan. Kai zan ka kuma ka agentin fir'auna ne mun kama ka. Masha Allah, za mu doko next caller nan. Da Allah kuka zo muka yi sallama ku yi magana. Mun research ma system nan ne domin mu samu su. To yanzu za mu koma kan line nan. Ina ce kuna ma ji yadda muke ƙoƙarin.
Muna jin ringin din.
To ni da kaina ma
muna ji yanzu kana jin ringin.
Akwai wasu na nan kuma dakta in kiran bai zo ba sai su ta rubuto muna shari fa. Wai shari suke muna. Su ce yayi kai ka gan kiran da gangan kai kaza ba ka doki kiran ba. Allah kaza zai ce
kiran kowa ba wanda kiran sa ai kowa ya shiga.
ba wannan Ga wani kiran nan, salamu alaikum. Ya suna daga nake?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ya suna ga daga nake kira?
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Abdulaziz daga Maiduguri.
To, mai suna malam, barka da warhaka, bismillah. Muna jin ka.
Muna jin Abdulaziz. Tulan baba.
Na'am.
Alhamdulillah, masha Allah, ina wa dakta fatan alheri da fatan an fara wannan shirin
Ni ma ina maka fatan alheri, alhamdulillah. Ya iyalanka?
Dakta, sako yana isa.
Sako na isa.
Sako yana isa yadda isa yadda ya kamata.
Yana
Alhamdulillah.
Mutane suna fahimta.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, haka muke so.
Abin da za mu ce sai
Sai godiya. To Allah saka maka da alheri.
Sai godiya ma Allah.
Masha Allah.
Allah Allah saka, amin.
Amin, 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 amin.
Mun gode, Abdulaziz.
Mun gode, na gode.
To mun gode.
Yanzu sauran kira Sauran biyar, bayan biyar nan mun cika muku alkawali kenan.
biyar, sauran biyar.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya suna? Daga na ke kira? Kano, ya sunanka?
Daga Kano.
Salamu alaikum.
Na'am. Wa alaikum salam.
Muna jin ka daga Kano. Wa sunanka?
Yi magana, dakta na jinka.
Sunana Suleiman.
To, Malam Suleiman, bismillah.
To, Malam Suleiman daga Kano, muna jin ka.
Barka dai, barka dai, dakta.
Muna godiya. Kana ya Kano, kana lafiya? Lafiya kalau.
Wallahi ana ruwa. Dakta, dita.
A Kano ko?
Da ni da Allah, dakta.
Eh, to bismillah, Allah sa na sani. Eh, gaskiya ne. To Allah ya ba da damuna mai albarka.
Kamar irin yadda 'yan siyasa suke amfani da kamar jahilai, suke amfani da jahilai su wawantar da su don su zaɓe su, su kuma da ƙarshe su cuce su. To irin wannan, dakta, da Allah ne hukunci su?
To, ka san shi idan mutum ya yi yaudara dan a zaɓe shi ce zai kawo gyara, bai kawo gyara ba. To wannan Allah ba zai bar shi ba, domin Allah bai yarda da yaudara ba. Allah bai yarda da yaudara ba.
Gaskiya ne.
Ya kamata idan mutum idan dan siyasa ne, idan ya alkawari, wajibi ne ya cika. Wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Allah ce in kun yi alkawari ku cika. Duk wanda ya alkawari da tambaye shi. To yan siyasa mu an san su da yaudara da ƙarya da rashin cika alkawari. In lokacin da ya zo ke kamfe zai ce ku zaɓe ni, zan ba ku wutar lantarki, zan buku hanya, dan kaza, dan kaza, dan kaza. Sai ya hau kaga ya saba alkawari. To kaga wannan mai yaudari ne. Ya kamata su kansu kuma talakawan su kansu su ma su yi hatara, su yi hatara saboda gaba, domin waɗannan abubuwa ba wanda suke cutuwa sai talakawa. Ba daidai ne mutum ya baka kuɗi ka zaɓe shi, ka san a tarihinsa na baya ba mutumin kirki ba ne. Ya kamata yanzu duk wanda za a zaɓa a san tarihinsa, a san tarihinsa, wane ne shi, mai riƙon amana ne, mai cin amana ne, mai gaskiya ne, marar gaskiya ne, sai a yi gini a kai, sai a yi building a kai. To amma yanzu mutanen mu talakawa na Najeriya kawai me za ka ba su? Abin da aka ba su shi su zaɓe ka. To kaga da mu dai muna cikin wahala in ko haka ne, za mu dai muna cikin wahala. In dai mutum wai zaka zaɓe shi dan abin da zai baka ne at the very moment a wannan lokacin, kaga ba daidai ba ne. Ya kamata mu zaɓi mutanen kirki, ko ba su ba mu komai ba, ko ba su da kuɗi, in dai mutanen kirki ne, in suka yi alƙawarin za su cika, ya kamata mu zaɓe su. Mu daina zaɓe dan ranar zaɓe wani ya ci ko jaka ya zo ya ba mu. To wani abin da ya ba mu fa ya investing ne, ya dai fa ci riba. Kuma riba din da dukiyanka zai ɗiba. Ya kamata gaskiya ba Allah, tambayan ka nan tana da muhimmanci. Wallahi halin da muke ciki na yanzu ana yaudarar mutane.
To wallahi To wallahi dakta, irin waɗannan 'yan siyasa su suke zuwa suke ba wasu, malaman suke zuwa suke karewa.
Ƙarya. Su suke karewa, gaskiya ne, gaskiya ne. Ya yi alkawari bai cika ba, amma malami yana kare shi. Shi ne, gaskiya ne, gaskiya ne, su suke karewa. To kaga in an zagi dan siyasa, shi ma malami fa da zage shi. Tunda an zagi dan siyasa bai cika alkawari ba, kai malami da kai bakin ɗinsa ka goyi ba, kai ma za a zage ka. Sai za a zagi da malaman da 'yan siyasan ana zagi. Kaga kuskure. Ya kamata malamai su ji tsoron Allah. Yawwa, a daina daure mu azzalumai gindi, suna cutan talaka, suna yaudara, suna ƙarya, suna saba alkawari. Shi ya kai mu halin da muke ciki a yanzu wannan. Yawwa, shi ne. Yawwa, Allah saka maka alheri dan uwa. Ka tabo inda yake mana kaikayi, ka tabo inda yake mana kaikayi. Wallahi Allah saka maka. Mr. Fuad, sosai a ɗauko wani.
In dai sai dan yana da wani tambaya kuma to.
Sauran kira guda
Sauran huɗu, sauran huɗu.
Salamu alaikum.
Sauran huɗu.
Daga nake kira, ya suna?
Sunana Dauda Muhammadu daga Togo.
Daga Togo, ta Malam Dauda.
To, Malam Dauda daga Togo.
Tauhidi yana jin ka, bismillah.
Mr. Fuad, ina maka fatan alheri.
Na gode dan wa, kai ma muna maka fatan alheri.
Kai ma muna maka fatan alheri.
Tare da ku.
Masha Allah.
To, alhamdulillah.
Dokta kuma ina mai fatan alheri, ina bibiye ku amma ban taba ci da
Na gode, ni ma ina maka fatan alheri dan uwa daga Togo, ina maka fatan alheri.
Wallahi ina
Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Shekara 3. Shekara Duk
Masha Allah.
To, alhamdulillah.
Na saurare shi da karatu.
To, masha Allah.
Alhamdulillah.
To, alhamdulillah. A sa mu cikin addu'a Na ina kai.
to. Hankuri, kana da Ka sa hankuri.
Kuma ina da masoya da yawa. Ina da makiya da ina da masoya da yawa. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Mr. Wadu.
Na'am, doctor.
Mr. Wadu.
Na'am.
Maganan bawan Allah da daga Togo ta tuna mu Imamu Malik, Allah ya ramshe shi, Allah ya ji kansa, Imamu Darul Hijira. A zamaninsa shi ma haka ne, yana da masoya, yana da makiya.
Makiya. Allah akbar.
Eh, yes.
Ko nan da Togo dewa.
Bai masoya da yawa daga Togo.
To, alhamdulillah. To, alhamdulillah.
Kana da makiya da yawa a Togo.
Ba Togo ba, Najeriya ma.
Amma wallahi
Sai ba Togo ba.
Ai makiyan Dr. Tauhidi da ke Togo suna ba kansu wahala ne o.
Gaskiya ne, suna ba da kansu wahala.
Suna ba kansu wahala ne. Na'am.
Wallahi gaskiya ce dokta yake hoda. Ka san gaskiya yana da ciwo.
Gaskiya ne.
Yana da ciwo, yana da ɗaci kuma.
Mustapha.
Na'am.
Kaga Najeriya. Wallahi ni ina zarge rugujewan Najeriya ma ina zargen malamai.
Kana zargin malamai ko? Kaji ko, Mr. Badu, kaji ko? Kaji ko?
Wallahi saboda ni ban taba gani gwamna ya zo ya ba mutane shinkafa, malami ya hau mimbari yana yabon ma gwamna. Nashi na shinkafan.
Nashi ne, nashi ne, nashi ne. Gaskiya ba, Mr. Badu.
Na'am.
Mr. Badu, yanzu a kasan ku Amerika.
Na'am.
Idan Biden ya zaka yi fitar da wani abu na gwamnati ya bayar, da Allah akwai malamin da zai fito ko wani fasto ko wani rabaran zo yana yabansa?
Sam, ko abin ma sunan Biden ma ba rubutawa kai.
Wannan abin da ya ba, is it belong to him?
Ah, ba na shi Na gwamnati ne, na talakawa ne, na gari.
Is it belong to him? Na gwamnati ne. Kaga na talakawa ne. To abina ka bani kuma yanzu ana yabanka akan mimbari. Dama wani wani is my own, is my property, is belong to me.
A wannan duk duniya ba yi haka ne. Duk duniya ba yi.
Sai Najeriya, sai Najeriya.
Wasu ƙasashen mu kamar Najeriya da su, ka gani.
Yawwa.
Ba ka ba wangan gade duniyan da aka ci gaba yi.
Su ne suke haka. Gaskiya ne wallahi, wannan kai wanda yake Togo din da ya faɗi gaskiya.
Mutumin Nijar ne, amma na san ina bibiyan malaman Najeriya duka, amma wallahi Najeriya ni ban taba gani kasa kan Najeriya ba.
Mutum ka ci Ka ci taliya, ka zo ka yi ka tasanti, eh, ka ci taliya yanga Allah ya manga yasa taliyan na ma kuɗin talaka ma ka dafa da shi, kuɗin talaka ne.
Allah sarki, ka ji ko? Kudin talaka ne.
Kai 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 kai.
Mr. Fuad.
Na'am, dan daga Togo.
Ni ahli sunna ne, amma wallahi ina mutanen farko da ina zarge dan izala su suka ruya Najeriya, su suka ruga Nigeria, suka yi kace kace da Nigeria. Wallahi su ne.
Me yasa ka ce su? Me yasa ka faɗa ka ce malamai zala, me yasa?
To duba, malaman izala suke ƙarya. Su ce Buhari ko kujera bai Dan Allah hankali zai ɗauki wannan?
Su kaɗai. Su kaɗai.
Dakta, kaga abinda yake magana kamar malaman da ake ji da su kenan. Ka gani? Da ake ji da su ne yana gwada ka su ke karyan. Ana ji da kai amma shi kana karya.
Mr. Fuad.
Gaskiya ne.
Mr. Fuad.
Na dan daga Togo, kana da minti 1.
Tsakaninka da Allah, in dai ana yi addini, dan izalan nan suna yadda Tinubu ya yi musu jagora ya ba da sallah? In addini ake yi.
Da su yadda mana, da su yadda mana, da su yadda mana. A su ina ruwansu?
Inda addini Ba siyasa ake yi, dan Allah suna yarda?
Su ina ruwansu? To ina ruwansu?
Wallahi ni Tinubu wallahi ba zan iya yin sallah bayan shi saboda ban yarda da Ban yadda da musuluncin shi ba.
Me yasa?
Eh, dan waƙa kuma.
Wanda bai iya karatu
Kai kuma.
A'a, kana ji ko? A'a, mu tsaya ga karatu ma dai kawai, ga karatu shine idan zai iya karanta Fatiha daidai, ka gane, idan zai iya karanta Fatiha daidai a matsayinsa na musulmi, ai sai a yadda da musulunci, sabon da ya ɓoye kuma a bar ma Allah. Ai in aka ce za a yi tone tone, ka ji Mr. Bado, in aka ce za a yi tone tone, kaga yan siyasan nan, kaga yan siyasan nan ba mai kaiwa. In aka ce za a yi tone ba mai kaiwa, kowa ka dora shi a sikeli ba duk dai tashi ba nauyi.
Gaskiya ne, iska zalla ke jikinsu.
Allah Zalla.
Ya Allah.
Ka ɗauko wannan ka sa sikelin, wallahi ba zai kai ba. Akwai waɗanda ikama wannan ba su iya tayarwa ba. Ka san haka, Mr. Bado? Ka dai ikama da ita ce farkon sallah.
Gaskiya ne.
Wallahi akwai da yawa ba za su iya tada ikama ba, wallahi na ce kuma ba dan yi kafara ba. Na sani, ai na jijji ne da yawan su, ban ce duka ba, ban ce duka ba, kan ne ta mahaukaci, amma most of them ikama wannan yadda take ba kuskure grammatically su tada ita, wallahi wahala ne. To kaga akwai gyara, akwai gyara, kamata a koma makaranta. In ana siyasa da a riga ɗan yin karatu.
Akwai wani malami Wani malami ne shi kuma ya fito Najeriya ya zo ziyara America ga doctor, da ya zo gan shi ya sa manyan-manyan kaya fari fari fari.
a riga karatu.
Hey, ka gan shi kamar wani kanin sahabi, ka gan shi kamar kanin sahabi.
Za ka kamar kanin sahabi.
Ya salam.
Wato sahabbai suna sa fara da kaya ko?
Gan shi
Sahabbai suna sa fara da kaya.
Kamar kanin sahabi. Amma fatiyan ga da kake fari wanga, in ya buɗe baki na karantawa sai ka salati, ya baka mamaki.
Sai ka ɗauka wani yare ne, sai ka ɗauka wani galantoyi ne daban.
Ya baka mamaki.
Haka ne.
Shi yasa da yawa Da yawa an mai da su malamai ne da manyan kaya no, amma karatun ba shi nan da manyan kaya kamar.
Ba ga shi muna jin su ba. To amma Mr. Fa'adu.
Na'am.
Mr. Fa'adu.
Na'am, doctor.
The worst part din shine yanzu kaga yan siyasa nan da muke magana cewa da yawansu ba su iya fatiya ba. To akwai malaman da sun fi darajanta su, sun fi kimanta su akan malamai yan uwansu. Su suke karewa ma waɗannan ɗin ba su iya fatiyan ba, wala su suke dependent ɗinsu. Su suke dependent ɗinsu, suka mai da su kamar wasu waliyai, ba a taɓa su, ba a magana a kansu. Amma malamin da zai iya fatiha, yana da tauhidi, in da iya karanta hadisi, to su a wurin su wannan banza ne, bai da kima, bai da mutunci. Su zage shi, su ci mutunci, abu ne mai sauƙi, very simple and easy su wani su yi wani abu. Amma wannan da bai iya fatihan nan ba shine mai daraja, shine mai kima a wurin su, saboda kwaɗayi, saboda romo, ko saboda tsoro, haka suke. Haba, ita kaga malaka ta lalace. Ba daidai ba ne. Ɗan uwanka mai karantarwa malami bai da daraja, bai da kima, zaka ci mutuncinsa. Amma ɗan siyasa da bai iya fatiya ba, bai iya ikama ba, addinin ma gaba ɗaya bai ma dame shi ba. In ka je gidansa babu addini, in ka je ofis ɗinsa babu addini. Shi gaba ɗaya life ɗinsa gaba ɗaya baya da cikin ajandarsa ma magana addini, amma kuma shi kake karewa, shi ne mai mutunci a wurinka. Haba malam, how ya haba kai kuwa.
Abin ba bai make sense. Sauran kira uku. Salamu alaikum.
Bai make sense. It doesn't make sense.
Ya sunan ka danwa, daga na ke kira?
Saura mutum uku, saura mutum uku, saura mutum uku.
Daga na?
Sunana Bilyamin Abubakar daga Nyame.
Daga Nyame, Niger.
Bilyamin Abubakar daga Nyame. Muna jin ka Bilyaminu daga Nyame. Muna jin ka.
Wallahi malam, na kira dai ne in muku fatan alheri, muna bibiyar ku shekara da shekaru wallahi malam, Allah ya kare ku, Allah ya muku albarka.
To alhamdulillah malam Bilyaminu. To mun gode Bilyaminu. To mun gode, Allah saka.
Ƴan uwanmu ma almajirai ma har zagin mu suka yi wallahi malam. Bibiyar ku.
Wai haƙuri, ayi haƙuri. Ayi haƙuri. A shanye. Duk mutumin kirki dole a zage shi, kai haƙuri, kai haƙuri, kar ka damu. Kar ka damu, kar ka damu. Annabawa ma an zage su. Kar ka damu, annabawa da manzanni an zage su, wasu ma an buge su, wasu ma an kashe su, kai haƙuri, haka hanyar take. Kai haƙuri, kai haƙuri.
Ya wani nan, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Shamsuddin.
Malam Shamsu, ai daga jin muryarsa na gane. Shamsu kenan. Shamsu Kaduna.
Malam Shamsu. Malam Shamsu, muna jin ka.
Shamsu.
Kira na 360.
Ka ji
Allah, 360 ana buge ka.
Na ga Masoyanka suna da yawa.
Ka ji ko?
Suna da yawa. Wallahi
360 ana buge ka.
Malam, Allah saka ma da alheri.
Amin ya Allah.
Amin Shamsu.
Duniya lafiya.
Amin.
Amin Shamsu. Amin Shamsu.
Amin ya Allah.
Amin Shamsu. Amin.
Amin.
Amin ya Allah. Amin. Amin.
Malam, muna maka fatan alheri. Gaskiya malam, kana da masoya da ka gode ma Allah malam. Malam, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Wallahi sama da mutum 10 sun man sako yau da za a yi karatun nan. Dan Allah a shiga musu da gaisuwa gun malam.
To na gode, ni ma ka isar min da gaisuwa na gare su, ka isar mini.
Kamar yadda dai suka aro aka kace in mutum ya faɗa ya yafe ma, muka ce to insha Allahu malam ma ya yafe. Mun ari bakin ka mun ci ma albarka.
Na yafe. Na yafe, daidai ne, daidai ne.
Ah, amma ka san Malam Shamsuddin, da Allah wasu ya fi wannan sai da wani bincike kadan fa, domin wani na nan abin da yake cewa ya fi mishi nan bai bari ba. Ka gane ko?
A'a, eh tabbas akwai Amma wanda ya faɗa ai da yaƙinin.
Bai bari ba, bai bari ba. A inda bai sha bari ba. Na'am Na'am.
Mr. Fuadu. Maganan kan nan fa ya kamata a yi tunani a kanta, ne ma ka jawo hankali na.
Na'am.
Ka san dalili?
Na'am, doctor.
Ba ma ɗaiɗaikun mutane ba. Akwai wani wanda yake nasabta kansa zuwa ga ilimi. Wallahi Mr. Fuadu ya ci mutunci na wato cin mutuncin da in iyakarsa ke yi wa ɗan adam irin wannan cin mutunci.
Subhanallah.
Amma mutumin nan ya zo har gidana ya ce ya yi kuskure. Na ce masa to ba komai, tunda ba addini ka ci mutunci ba, ni ne wannan na yafe maka, ba komai. Amma ka san ya koma ya sake? Ya koma ya sake.
Kagan problem.
Ka gani ko? Ka gani ko? Ya koma ya sake ko? Ya koma ya sake ba.
Shi ne. Ashe sa Ubangiji ma da kanshi Azza wa Jal ya ce tuba taubatan, me yake fadiwa, doctor?
Nasuha, nasuha.
Ubangiji ma kenan, domin bai son kai mishi yaudara.
Gaskiya ne.
Bai son kai mishi yaudara.
Gaskiya ne.
Ka zo kana wato tuban munafukai.
Gaskiya ne.
Shi yasa ya ce ya kamata
Tuban muzuru, tuban muzuru.
Shi yasa wani gaggawa a ce wai tuban shakiye ba mu cewa mun karɓi.
Malam.
Mr. Fuadu, yanzu za mu sa conditions. Kana ji ko? Yanzu za mu sa conditions. In ka ci mutuncin mu, ka zage mu ba bisa haƙƙin mu ba, Ka ce ka tuba ko kuma ka ce a yafe maka, za mu je maka to ka yadda ba za ka sake ba.
Na'am. Masha Allah.
Condition ɗin mu kenan. In ka sake, to muna neman haƙƙin wurin Allah, ba yafiya.
Ubangiji ma
Shikenan.
Akbar. Allah akbar.
In ka bari shikenan, that's all.
Na'am.
Amma in ka sake fa, to sai baba ta gani, muna neman haƙƙin wurin Allah don tashin kiyama.
Shine. Shine.
Amma in baka sake repeating ba, to shikenan, Allah ya yafe mana. Afallahu amma salafa.
Shine.
Eh, abin da ya wuce shikenan, an yafe. Gaskiya ne Mr. Fuadu, maganan kan nan akwai hankali a ciki, akwai tunani a ciki, gaskiya ne.
Allah akbar.
Shamsu, na'am. Muna jin ka, Shamsu.
Mai muhimmanci. A gaskiya wannan da aka yi, malamai yaren da
Gaskiya
Na'am.
suka jawo. Lokacin da aka cuci bayan Allah nan, musamman ma al'umma arewa, suke ganin an zalunce su. Malaman nan ba su yi to suka yi magana ba. Sai da matasan nan suka miƙe tsaye.
Ba su fito suka yi magana ba.
Ka'in da na'in suna magana. Suka na suka ce a ai zanga-zanga ba ni akwai masallacin da ne sallah, malamin ya fara magana. Suka ce malam kai mana sallah, in ba za ka yi sallah ba kowa zai wace. Na kusa da ni ya kakkaɓa da duma ta yi ta ce ba ku
Yana kira ki. Yana kira.
Eh, gyara sayonka, Malam Shamsuddin.
Ka gyara tsayonka Shamsu, yana yankewa. Shamsu yana yankewa, ka dan gyara gurin da kake, yana yankewa. Maganan ka yana da muhimmanci amma yana yankewa.
Malam Shamsuddin.
Malami ne bai
Malam Shamsu, maganan ka yana yankewa.
Maganan ka na yankewa, da Allah gyara sayonka.
Yan siyasa yana
Oh, Malam Shamsuddin.
Ina Malam Shamsu.
Layin kan nan ba Shamsu ciki, ba Shamsu ciki. Kaga sunan ka kuma Shamsu kuma haske na layin nan ba Shamsu ciki.
Kai ba layin ka bai da kyau Shamsu. Ba ma ji sosai.
Ga wani na salamu alaikum.
Gashi maganar sa yana is very important.
Ya sake kira yanzu na kafin mu gama. Salamu alaikum. Sauran kira guda biyu, biyu, biyu ya saura.
Saura biyu.
Domin Dr. Tawhidi ya kyautata mana lokaci, ya so ya tend to other things. Salamu alaikum.
Yes.
Alo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam.
Sunana Musbahu daga nan Makkatul Mukarrama.
Eh, Malam Misbah.
Malam Misbahu. A kana tare da mu? Ahli Makkata.
Ina tare da ku malam.
Ahli Makkata kenan.
Ina muna bibiyar ku malam.
Ahli Makkata.
Ai malam, kafin shiri na yi magana kafin shiri, na ce duk wanda ke cikin kogon ya suma ne za a yi hayaki ya fita ciki, dole ya gudu ya fito.
Ya, ana mana addu'a ko?
Dole ya fito da kanshi.
Ya fito.
Dole ne.
Ya fito da kansa.
Za a yi hayaki. To muna jin
To gashi ka fito da Misbahu. Ya fito da Misbahu daga Makka ba ya fito.
Malam, barka da fitowa. Malam, ka fito ka fara karatu, alhamdulillah. An yi hutu.
Alhamdulillah, Malam Misbahu. An yi dogon hutu, to alhamdulillah gashi mun dawo a sha ruwa. Wallahi mun gode ma Allah, wallahi alhamdulillah, alhamdulillah akwai bushra tayyiba. Wallahi alhamdulillah.
To Allah taimaka. Allah ubangiji ya taimaka. Allah Allah sa za a yi karatu cikin koshin lafiya.
Amin ya
Amin.
Allah taimaka kuma Allah ubangiji ya kara mana fahimta.
Amin Malam Misbahu, amin Malam Misbahu.
Tsokaci na akan waɗannan ƴan madakila ne zan yi shi kaɗan.
To muna jin ka.
Na farko dai mun amsa magana da kace mu daina sauraron su, to mu da da ke saurare ne muke ba ilimi gare mu, kuma dama wannan tazkiyar da ka ba su, to mu gaskiya shi yasa ma har muke sauraron su gaskiya. In banda mutumin da ya zagi yake zagin sa Albani da su Malam Jafar, in banda ka dan matso su gaskiya dama ni bana sauraron su sam.
A to ai gaskiya na janye ta, ai na janye ta tunda na gaba mutanen arziki bane, ba su san mutuncin mutane ba. Eh, ba san mutuncin mutane ba, mutanen arziki bane, kuma ba gaskiya suke so ba. Yawwa. Ai shi wanda ya san mutunci ko dan kara, ai aka ce ana barin, kana ji Malam Misbahu, Hausa suka ce ana barin halal ma dan kara. Ko ba gane bane?
Wannan haka yake.
Ana barin halal dan kara. Duk mutumin da ya mutunta ka, duniya ta ƙi ka, ya jawo ka a jiki don ganin yana maka kyakkyawan zato cewa kila in kuna tare kana masa nasiha, kana masa gyara, la'alla dai shiri dai gyaru. Amma kuma sai yake yana ƙara fanɗarewa. Bayan yana ƙara fanɗarewa, yana ƙara sakarci da rashin mutunci. Kaga me ya kamata ka yi in kana da mutunci? Sai ka ja layi, sai ka ja layi, kowa ya kama gabansa.
Wannan gaskiya ne.
Sai ka janye, yawa, sai ka janye, gaskiya ne, ya janye.
Yanzu malam ya yi a ce ana karantar da musulunci duk lokaci ko lokaci bayan lokaci, a ce sai an zazzagi wani, sai an ci mutuncin wani, sai an wulaƙanta wani, in zai karatu zai yi haka.
To an ce
ne ka wulaƙanta wani tukun kai zaka yi da awarka, ina amfani wannan abu?
Idan wato ita salafiya ka saba maka kawai shine ka zagi mutane ko? Eh, shine salafiyanci. Ina ka samu wani littafi? Ina ka samu? To ai suna bata salafa ma suna ne. Dan wallahi kana ji ko a yadda suke ɗina, in ko haka salafiya take, to ba da zai da ita. In dai salafiyanci shine in aka saba ma ra'ayinka ka zagi uwar mutum, ka zagi uwar mutum, ka zagi uban mutum, ka ci masa mutunci, in shine salafiyanci, to ba wanda zai salafiyanci a duniya. Wallahi ba wanda zai. Idan kuma salafiyanci shine ka goyi bayan azzaluman yan siyasa, ka zama karnukan farauta, ka zama karan farautan su, kana kare su, eh, amma yan uwanka masu karantarwa ka ci mutuncin su, in wannan salafiyanci ne, wala ba mai yin su a duniya, ba mai yi. Don salafiyanci ke da ya zama zalunci, ko ba haka bane?
Haka ne gaskiya.
To ka gani, saboda haka na yawa, to ai kowa ya san gaskiya sai dai yaki yawa.
Allah
Yanzu an ja layi ko kuma dai kowa sakamako.
Mun kare da su malam.
Yawwa, ba kai mutane da yawa sun fada suka ce su ma sun ja layi, an ja aje a haka, yawa aje. Ba komai, mun gode Malam Misbahu.
Sauran final caller mu bi ma'ana yanzu in baka da integrity an ƙyale ka kenan. Ya kamata kana da credible da integrity. In dai za ka yi magana ne an duba abin da kake faɗi, wannan aikin ka za a auna, ba sunan ka ba.
Gaskiya ne, ba sunan ka ba, aiki gaskiya ne, gaskiya ne Mr. Fuadu, gaskiya ne.
Yawa, ga kira ta ƙarshe.
Malam Misbahu, na godiya.
Ka san wanda ya zo ta ƙarshen kuma Malam Shamsuddin. Malam Shamsuddin Salamu alaikum.
ya samu dawowa? Ya samu dawowa?
Shike.
Yayi ya bashi.
Allahu akbar.
Malam Shamsu.
Malam Shamsu, muna
Malam Shamsu, ka sake dawowa?
Eh wallahi.
Yanzu kan ka tsaya a wuri wanda shike mai kyau kenan. Eh.
Yawo. Matasan nan da suka
muna jin ka.
Yaran da bai dace su yi masu ba, wallahi malaman na malam su suka ja. Saboda malami ne wanda yake so ya karantar da addini na gaskiya.
Bai nemi hanyar da zai karantar ba. Bai da sana'a. Wasu ne ke Shi.
Bai da sana'a. To kaga babu.
Bayan wasu na ɗaukar
Mr. Fadu, kaga abin da Shamsu ne yake faɗa? Wallahi malam, gaskiya ne, akwai da yawa malamai da ba su da sana'a. Suna jira ne ko a turo musu kuɗi daga Sudan ko daga Saudi Arabia. Allah daga Sudan mu mun sani.
Na zo na yi Su nan kan Kibla
Daga Sudan, wasu daga Makka, wasu daga Kuwait, wasu daga Madina. Wallahi abin daga Amerika na sani.
Kaga malami na nan bai da sana'a, amma yana da bank account Yana da bank account in dollar, yana da bank account in Bai da sana'a.
Bai da sana'a. dollars. In naira.
Su kuɗin wa da saka?
Wannan ka gaya mai shi dai faɗi gaskiya. Ba dole ya ƙarya ba, dole ya ƙarya. Tunda dama jikin mutane yake ci, jikin mutane. Bai iya noma ba, bai iya kiyo ba, bai iya kasuwanci ba, yana jira ne a san masa, ya dai faɗi gaskiya. Ya zai iya faɗi gaskiya.
Malam, wallahi wani abin takaicin ma. Kamar yanzu mumbari da ake karantarwa, ɗaliban da ke sauraro a da gani, haraji ake, haraji wallahi wasu malaman ke samu su. Duk wata Ko sati za ku riƙa turo ma malam kaza.
Haraji? Inna lillahi.
Too bad.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Mr. Fadu, kana ji ko? Kana ji ko?
Too bad.
Too bad. Too bad.
Kai. Kai.
Wallahi malam sai
Ai ya wuce too bad, ya da too worst.
Ka tsayi da ƙafanka.
Ba too bad ba, too worst.
Ya Allah.
A kullum a ko ina wallahi sa malam. Ni in na ji wani ya faɗi wata magana wadda ba ta gaskiya ba akan ka, wallahi hankali na tashi yake. Kai, ko wanda muke tare da shi ya ce yake cewa malaman nan ba su da sana'a, na ce ba malamai zaka ce ba, ka ce wasu dai.
Wasu.
Na ba wannan cikin ni na rubuta wani dictionary na Hausan kaina, na ni na Hausan kaina. Na ce malamin da bai da sana'a ana kiran shi naira mi, naira mi.
Naira mi ba malami
ba malami ba. In su da yawa kuma na kansu naira mai. In su da yawa ne naira mai.
Naira mai.
Ba malamai ba.
Wallahi malam ba Abokina ne na kud da kud.
naira mai. Naira mi, naira mai.
Abokina ne na kud da kud muna Sai nake jin ya zo ina sauraron karatu, don ni karatu na bai wuce naka huɗu ba, tafsiri, duk wani lacca.
Zawadu.
Sai ya zo ina ji ya ce su malaman nan sun fi abin gashi. Nace malam ka yi shiru, in za ka tsaya ka saurara ka saurara. Sai ya hau faɗa. Wallahi ban san lokacin da ya tashi na cakume shi ba. Aka zo dai aka
Haba kai ko, haba kai ko. Ai haƙuri ake yi Shamsu, haƙuri ake yi Shamsu. Ba raru ba ai kai haƙuri.
Mun gode maka Malam Shamsu, Allah saka da alheri.
Mun gode Shamsu, dama kai ne last caller ɗin mu, last caller ɗin mu.
Mun kulle line. Doctor, kaga wato gaskiya in ba samu malamai ire ku wanda kuke da bold, wanda kuke faɗin gaskiyan nan, komi dacin gaskiyan ku faɗi. In ba same ku kuna fitowa ba, gaskiya abu da yawa ya bata. Abu da yawa ya bata. Domin wasu mutanen nan na nan, in aka yi shuru, waɗanda kuke faɗin gaskiyan kuka yi shuru, to waɗanda suke faɗin karyan nan sun batar da mutane da yawa gaban ku kuna kallo, da yawa mutane sun batar da su.
Gaskiya ne.
Sai ya kamata ku ci gaba da faɗin gaskiyan nan.
Kuma Mr. Fuadu, idan babu gaskiya ita ƙarya takan samu gurin zama. Wannan haka ne. In ba gaskiya, ƙarya takan samu guri ta zauna ta dararrashe. Amma in gaskiya ta zo, to ƙarya ta gudu take, kamar yadda Allah ya ce wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batilu innal batila kana zahuqa. Gaskiya ta zo, ƙarya ta gudu. Wallahi in babu gaskiya, to ƙarya takan samu wuri ta zauna ta yi ƴaƴa. Aka shiru aka ƙyale. Gaskiya ne. Gaskiya ne Mr. Fuad. To Allah ya ba mu dama da ikon faɗan gaskiya. Allah ya ba mu dama. Duk magana da mu faɗa in ba gaskiya ba ne, kada Allah sa mu faɗa.
Amin.
Allah ya riƙe bakin mu, in dai ba gaskiya da mu faɗa ba, to Allah kare ba mu ikon faɗa. Allah ka sa duk abin da mu faɗa a wannan din ya zama gaskiya. Mr. Fuad, Allah saka maka. Yanzu next program ɗin mu yaushe za mu yi shi ne? Next.
Insha Allah yanzu za mu duba schedule ka ta kasa. In muka confirm schedule Shi mu sanar da juna.
It's okay. It's okay. It's okay.
Insha Allah.
It's okay.
Na gode.
Allah saka maka, Allah saka maka, Allah maka albarka, Allah maka albarka. Yan uwa da suka saurare mu, Allah saka da alheri.
Amin.
Ina cewa ma'assalam, ma'assalam.
Mun gode maka. Masha Allah. Kun ji Bawan Allah nan, wato malami, wato Dr. Idris Abdul Aziz Dutsen Tanshi, aka Dr. Tauhidi na duniya. Ubangiji Allah Azza wa Jal ya saka mishi da alkhairi, Allah ya taimake shi ya ci gaba da faɗin gaskiya. Gaskiya yana da daci, amma shawara ka karɓi gaskiyan. Wanda ke faɗin gaskiya, karɓi gaskiyan nan, kwantar da hankalinka, ka karɓi ruwan tauhidi nan ka sha. Shi ne fa Dakta ya yi magana, ya ce duk abin da za ka yi karya domin ka tattara, ina arziki ne, mota ne, wani menene, wa dukan shi nan za ka bar shi duniya. Amma tauhidi shi ne tikitin can. Tauhidi shi ne tikitin mai na can ina Darussalam, inda ka kai option nan guda biyu ne, janna ko jahannam. Ubangiji ba mu duka mu janna, ya ba Dr. Idris da masu salaru a wato waɗanda yake sun yarda da tauhidi, ya ba su janna. Until the next presentation, suna na Fuad Umar. Website mu na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Na ce muku salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.